Ofisa ya juya yana ma Cucu wani irin kallo ya ce, "Me kike nufi? A ƙyale shi?" Da sauri Cucu ta girgiza kai. Ofisa ya juya ya bar ɗakin. Cucu ta fara fashewa da kuka sosai, ta zo gaban Kalisa ta riƙe kafanta ta ce, "Kalisa, dan Allah ki haƙuri, ki yafe ma abba na, ya min alkawari ba zai ƙara ba." Khalisat ita ma ta durƙusa ta riƙe Cucu ta ce, "Cucu, ki haƙuri, abban ki shi ya turo su mai gadi su kashe ni. Inda Haidar bai taimake ni ba da yanzu na mutu." Cucu ta share hawayen idonta, zuciyanta ya yi baƙi. Dama da ƙarya yake mata, amma sai ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Khalisat, ki sa a sake shi, a yi haƙuri a yafe masa, please, I promise ba zai ƙara ba, zan mishi wa'azi har ya canza." Bata ƙarasa magananta ba ta ji an hankaɗa ta. Daga kanta za ta yi ta ga Kalis ne. Kalis ya kalli Sidat ya kalli Khalisat ya ce, "Yanzu wani irin kuka ne wannan kuka ce na aura? Wadda ya kashe iyayena, ‘yar wadda ya raba ni da farin ciki na, wanda ya kashe iyayena, mugun mutum. Allah na gode ma da ba a ɗaura auren nan jiya ba, da na tsinci Cucu na tsane ki." Kalisa ta miƙe za ta je wajen shi, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Don't still do it, little sister, ba sai na yi magana ba." Ya sake kallon Cucu da ke kusa da shi sai ya ce, "In mafarki kike yi, ki farka, kin kuma sani babanki shi ya kashe iyayena, amma sai kika yi shiru kika rufa wa babanki asiri. Na so a ce police ɗin nan sun haɗa da ke because you kina cikin waɗanda ake zargi." Cucu ta ce, "Ya Kalis." Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Abu ɗaya nake son na ji, kin san babanki ya kashe iyayena ko baki sani ba?" Cikin kuka ta ce, "Na sani." Hawaye ya gangaro daga idon shi ya share na ya ce, "Dama an ce monster always give birth to a monster, good people always give birth to good. Shikenan, Cucu dai bad, bad person ne always kuwa, abin da zai bayar kenan bad din. Just like you, I hate you, I hate you, I hate your father. Kun kashe min iyaye kuma kina son na aure ki? Never." Ya fashe da kuka. Haidar Abuja ya riƙe shi. Cucu ta share idan ta ce, "Ya Kalis, ka yi kuskure, you are totally wrong. Mutum batacce ne, mutum matacce na iya haihuwan nagari, mutum ɓatacce wadda ba nagari ba na iya haihuwan nagari. Dam shi zai zamo ɓatacce lalatacce, to ba lallai abin da ya haifa ya zama hakan ba. Wadda ya haifa zai iya zama mahaddacin Alkur'ani, zai iya zama boka, na iya komai, zama malami mai da'awa. Ya Kalis, I'll prove you a bad person can give a birth to good person. Zan nuna ma cewa mugun mutum na iya haifar na kirki." Ta juya ta bar gidan da gudu. Kalisa ta bi ta har can. Haidar ya riko ta, ta faɗa jikin shi tana kuka ita ma. Haidar Abuja kishi ya cika shi, sakin Kalis ya yi, ya je a zuciya binciki Khalisat daga jikin Haidar ya shaƙe ta ta mutu, haka yake ji, amma ina. Haka ya yi shiru ya rasa yadda zai yi. Kalisa ta fashe da kuka ta riƙe rigan Haidar gam. Haidar Nijar bai ko ƙoƙarin cire hannun Haidar Abuja daga wuyan shi ba, don ba zai iya taɓa Haidar Abuja ba, ba zai iya kuma rashin mishi rashin mutunci ba, ko don su da kuma darajan Khalisat.
Kalis ya juyo cire hannun Haidar Abuja daga wuyan Haidar Nijar, amma abin ya faskara. Dad ya taso a zuciya ya kama Haidar Abuja ya wanka masa mari. Mari har guda biyu lafiyayyu, ba shiri Haidar ya sake shi. Hajiya Binanzir ta ƙara mai wasu marika guda biyu lafiyayyu, ya dafe kuncin shi yana kallon iyayen nashi. Dad ya daka mai tsawa, "Zauna." Ya zauna da sauri. Haidar Nijar ya mayar da numfashi har da idon shi ya ja. Kalisa na gefen shi tana kuka. Kalis ya ce, "Haidar, sannu, are you okay?" Haidar Nijar ya ce, "I'm good, ba wani abu." Ya juya wuya rigan shi ya dawo daidai ya gyara abinku da soja. Amma da tuni ya murkushe shi. Sai da aka nutsu da ya fara magana, "Hajiya, baki sani ba, Haidar Abuja, ka ban kunya. Kishi hauka ne? Kisan kai kake sanyi a gidana ko me? Dama haka kake? Haba, haba, haba Haidar, control yourself." Dad ya ce, "Haidar, dama kai ne Haidar Hunter?" Sai, "Eh Dad, ne ne." Dad ya ce, "To alhamdulillah, komai ya zo da sauƙi. Ka sanar da mamanka ga Khalisat kuwa." Ya ce, "A'a Dad, amma dama yau tun safe na sa wani soja ya kawo min su nan Abuja, saboda ban san in na faɗa muku ni ne mijin Khalisat me za ku ce ba. Ban san kuma ko za ku yarda ba. Shi yasa na ce a kawo min Ummi da Zulaihat, na san suna ganin Khalisat za su gane ta. Yanzu sun shigo Abuja, na sani nan da ba da daɗewa ba za su shigo gidan nan, dan na tura ma sojan address." Dad ya ce, "To alhamdulillah." Haidar Abuja kanshi na cikin cinyan shi, duniya ta yi mai zafi kamar zai yi ihu. Yanzu shikenan wani bare ya auri kanwar shi wadda yake son ta tun tana karama. Suna zaune kowa ya yi shiru a falon. Khalisat na kusa da Tima suka ji sallaman gateman. Dad ya ce, "Shigo." Ce, "Alhaji, ni da baƙi ne Dad." Da kowa na falon suka miƙe, Dad ya ce, "Ku shigo mana." Buɗe ƙofar da za a yi suka ga wata kyakkyawan budurwa mai kama da Haidar Nijar, tana sanye cikin baƙin doguwar riga, ta yi rolling ɗin kanta da jangele. Ya Haidar Abuja gaban shi ya faɗi yana ba da wani dumdum nan take. Ummi ta tsaya turus ba tare da ta yi ma kowa gaisuwa ba. Hannun Zulaihat ta kamo ta ce, "Zulaihat, kalli ta." Ta nuna Khalisat da hannu. Zulaihat ta kalli wajen, wa za ta gani? Khalisat. Gwalalo idon ta yi wajen ta ce, "Ƙawata." Khalisat ta share hawayen idon ta ce, "Ƙawata Zulaihat ko?" Zulaihat da sauri ta kankame Khalisat tana kukan farin ciki. Khalisat ta saki Zulaihat ta je gaban Ummi ta tsugunna ta ce, "Ummi na, ina wuni?" Ummi ta ɗago ta ta rungume ta tana murmushi ta ce, "Khalisat, ina kika shiga? Mun neme ki ba mu same ki ba, yaushe idanunki suka warke?" Khalisat ta ƙara rungume Ummi tana kuka ba tare da amsawa ba. Hajiya Binanzir ta zo ta janye Khalisat ta ce, "Kukan nan ya isa haka Jidda, je ki zauna." Ta ce, "Ummi, ba a gan mu ba, ‘yar taki kaɗai kika gani." Ummi ta yi dariya suka gaisa sosai, kowa a falon suka gaisa. Daga nan aka shiga mai da zance. Zulaihat na kusa da Khalisat, Tima an liƙe ma Zulaihat an ga ‘yar farasal. Haidar Abuja ya kasa ɗauke kanshi daga kan Zulaihat. Kalis ya lura da haka tun ba yau ba. Tun ranar da suka fara waya da Zulaihat. Murmushi ya a ran shi ya ce, "Haidar, baka san abin da kake so ba. Har yanzu baka san different ba, but baka san different between love da kuma yan uwantaka ba." Haidar Nijar dai idanun shi na kan Khalisat, ko motsi ba baya yi, ya kalle ta kawai. Ana ta hira Haidar Abuja ya miƙe har ya kai bakin ƙofa zai fita, sai kuma ya dawo tsaya gaban Khalisat ya ce, "Abu ɗaya zan faɗa miki, daga ke sai Kalis iyayenku suka haifa. Ba ke burin ki auren lafiyayyen namiji ba wadda za ki iya haihuwa ki haifi yara da shi su ci sunan marigayen iyayenki?" Khalisat dai ta kafa ido tana kallon shi ce, "To ina so ki sani cewa wancan da kika kira mijinki Haidar baya haihuwa.
Namiji ne shi amma fanko, ba zai amfane ki da komai ba. Ana auren don a hayayyafa. Tun da ya fara maganan nan gaban Khalisat ke faɗuwa, idan ta kam akan Haidar Nijar da ke girgiza mata kai. Ce, Khalisat, ba kina so ki auri lafiyayyen namiji kamar ni wadda zai baki yara ba? Dad ya daka mai tsawa, Haidar, to za ki iya auren namiji da baya haihuwa? Think, Khalisat, ba ki son ki auri wadda za ki hayayyafa da shi, yaranki su ci sunan iyayenki? Ba ki son ki auren da Annabi ya faɗa? Ba ki so ki auren da Annabi zai alfahari da ke ranar tashin kiyama? Khalisat, an sami za ki iya auren namijin da baya haihuwa? Khalisat girgiza kai tai tana hawaye sosai, murya a sarƙe ta ce, "No, ba zan iya ba." Haidar Nijar a firgice kama ƙirjin shi, hawaye ya cika idon shi, yayin da Ummi da Zulaihat ke cikin duhu. Haidar Abuja ce, Khalisat, to gwara ki aure ni, ki aure ɗan uwanki kuma ki haifi yara. Bai ƙarisa maganan ba ya ji wani tagwayen marika a fiskan shi. Dad ya rufe Haidar da duka kaman wani ƙaramin yaro. Kalis ne ya riƙe shi, ya riƙe hannunsa da sauri yana kanta, Dad, kai haƙuri, Haidar baya hayyacin shi. Sai da ya sake waɗannan maganganun Dad ya ce, kai dan ubanka butulu ne, garin taimakon ubanka ne ya samu wannan matsala. Haidar, kana abu kaman kai ba ɗa ba. Alhamdulillah, na yi farin ciki da Allah ya sa ban ɗaura ma aure da Khalisat ba. Ashe da na yi nadama, don yanzu na gane kai ba mutum na gari ba ne. Haidar, kai butulu ne, ba ka da kirki, ba ka da kara. Haidar, kar ka manta garin ceton babanka yaron nan ya samu matsala. Bari ka ji Haidar, wallahi ko da Khalisat ba ta yadda da auren shi ba, sai na ɗaura mata aure da shi. In kuma ta min butulci ita ma zan ba shi ‘yata Tima. Dan Haidar Nijar mutum ne ba na yarwa ba, yaro ne mai mutunci da sanin ya kamata. Kuma ka tashi ka tafi ka kama kanka. Ka sani cewa in har auren nan ya ɓaci na Haidar Nijar, to da Khalisat wallahi ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta tashi. Banzawawa ragon namiji. Haidar Abuja jin furucin nan nashi na baban shi yasa jikinsa ya sanyi, sai kuma ya nadama abin da ya faɗa. Ummi macen kirki, macen arziki mai dattako ta ce, Alhaji, kai haƙuri, ba a yi ma 'ya'ya irin wannan bakin. Yanzu na shigo gidan nan amma na gane abin da ke damun shi, kishi ne. Don haka, which is normally, ya yi acting hakan ɗin kuma ba kaɗan ba. Kuma dama idan ka rasa abin da kake so dole ne ba za ka ji daɗi ba, amma ku yafe mai, ku janye furucin nan. Zulaihat ta ce, kuma in Allah ya yarda yana zai warke, sai dai ka mutu da baƙin ciki. Haidar Nijar ya daka mata tsawa, baki da kunya ko? Zulaihat ta ce, ka yi haƙuri yaya, abin da ya faɗan ne ma bai min daɗi ba. Khalisat kuka take sosai. Haidar Nijar ya miƙe ya share hawayen fuskan shi ce, Ummi, ku tashi mu tafi. Ya kalli Khalisat ya ce, Khalisat, na ji daɗi yadda kika faɗi ra'ayinki. Ba zan so a ce ni mai son ki na tauye miki haƙƙinki ba, don haka zan sauwaƙe miki. Ki je ki auri wadda kike so, wadda kuma za ki aihu da shi. Wallahi ko kaɗan ban zai haushin ki ba, kuma ba zan tsane ki ba, ba zan riƙe ki a zuciya ba. Har gobe kuma zan kasance mai son ki har ƙarshen rayuwata. Khalisat ta ɗago da jajayen idanta ta kalle shi ya ce, Khalisat na. Da sauri Khalisat ta rufe mai baki da hannunta tana girgiza masa kai. Muryar na rawa ta ce, don Allah, please no, kar ka sake ni. Please ya Haidar, ina son ka.
San me ya ɓata min rai ɗazu har na ce a'a? Kai haƙuri. Ya girgiza mata kai tare da na tare da ya ce komai ba. Ta ce, saboda babban secret ne ka ɓoye min. Me yasa? Me yasa za ka yi hakan? Baka yarda da ni ba? Cikin kuka ta ce, ba na son na rasa ki, ba na son ki ji matsala. Matsalan ki ce ba za ki zauna da ni ba. Kalisa, na tsorata, ba na son rasa ki. Kalisa ta kai mai duka a ƙirji ba ta ce, kar ka ƙara tunanin haka. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba a rayuwata. Ina son ka, ba zan taɓa rabuwa da kai ba har abada. Ba zan taɓa ba ya Haidar, kar ka sakin ka, yi haƙuri. Haidar bai san lokacin da ya rungume ta ba. Kunya kaman Khalisat za ta nitse a ƙasa a gaban su Dad da Mom. Ga Ummi da sauri ta ƙwace jikinta. Haidar ya ɗan sosa kansa ya koma ya zauna. Haidar Abuja ya fita daga cikin ɗakin da sauri. Cikin dabara Zulaihat ita ma ta fita daga ɗakin. Kalis a zuciyar shi ya ce, ina ma ni da Cucu muke soyayyar mu muka rungumi juna haka. Da sauri ya kawar da tunanin Cucu a ran shi da ya tuna abin da ta yi. Da sauri ta bi shi yana shirin shiga faɗinsu ta ce, kai saurara mana. Ta riƙe kwankwaso. Haidar gaban shi ya wani faɗuwa, ya juyo ya ɗaure fuska ya ce, lafiya? Zulaihat ta kafa mai idanunta wadda hakan ya sa numfashin Haidar ya kusa ɗaukewa. Ta ce, na zo ne na maka gargaɗi, kuma gargaɗi na ƙarshe. Kar ka sake, kar ka kuskura, kar na ƙara ji, kar na ƙara gani kana yi ma yayana rashin kunya. In ba haka ba, wallahi za ka raina kanka, domin ina mai tabbatar maka da cewa sai na zane ka. Haidar Abuja duk fushin da yake ciki bai hana shi yin dariya ba, sai har da riƙe ciki ya kalle ta sama da ƙasa ya ƙara fashewa da dariya. Zulaihat ta gule iya gulewa, ta zo har wuya, ji take kamar ta rufe shi da duka. Ya ɗago kan shi ya ce, haba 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 ‘'yan mata, kike wannan zancen ni zaki da ka ke da ko Kalisa ɗin mata fi ki ba. Ya fashe da dariya ce, to zo ki da ke ni ɗin, zo ki da kin na gani. Kalisa ita a dole ya ɓata mata rai. Ta dunkule hannu za ta dake shi, fisgo ta yayi ta faɗa ƙirjin shi, ya kankame ta a jikin shi yana ƙare mata kallo. Kyakkyawa ce sosai, kamar ta ɗaya da Haidar, sai dai ita ba ta da ƙiba, ko Khalisat ta fi ta cika, kuma za ta girmi Khalisat ko da shekara 2 haka. Zulaiha ta yi ta yi ta ƙwace kanta ta kasa, sai da Haidar ya ji tsigan jikin shi ya fara tashi ya sake ta da sauri, ya ɗaga mata gira ya ce, please, gobe ma ki ƙara zuwa dukana, I'm sure zan sha kuka kam. Zulaihat Nijar ta zane Dr. Haidar, lallai fada zan yi kuka. Ya kashe mata ido. Da gudu ta bar wurin, ta ce musu, ta ce mugu kawai, kuma Allah ya isa da ka rungume ni. Sha sha sha. Bayan sallan mangariba da Dad da Hajiya Binanzir da Kalis a ɗakin Mom, Dad ya ce, Kalis, duk da ni ne babanku, amma zan so na ji ra'ayinka akan Khalisat. Ta bi mijinta gida yau ko kuma yaya? Kalis ya ce, Dad, kai ne babanmu, duk abin da ka ce shi za mu bi, ba sai ka shawarce mu ba. Dad ya ce, to Allah ya muku albarka. Dad ya ce, Hajiya Binanzir, kefa me kika ce? Ta ce, Allah ya kyauta, ni dai Alhaji nawa ina so a so na dai ta bi mijinta yau. Shekara 5 ba wasa ba, kar mu ƙara riƙe mata haƙƙinta. Kar mu shiga haƙƙinsu, na lura Haidar na mugun son matar shi. Idan ya so gobe a kai mata kayan ɗakin ta can Kaduna. Alhaji ya ce, dama abin da nake so kenan nema, haka na yanke shawari. Khalis ya ce, Dad, Haidar fa Baya nan. Hajiya Benazir ta ce, ban san ko kun lura ba, wallahi tun daga ranar da Hajiya Umman Haidar Nijar ta zo, Haidar Abuja ya yi waya da Zulaiha, tun daga lokacin ya fara santa. Ban gaskata haka ba sai da na ga yadda yake kallonta yau. Matsalan dai shine bai san me yake so ba kawai, ko don bai taɓa soyayya ba ne wataƙila haka, amma na san zai gane wa yake so cikin Khalisat ko Zulaihat. Alhaji ya ce, to mu je mu sanar da su. Duk falo Zulaihat ta saki jiki suna ta shan hira. Suka zauna, Dad ya ce, Haidar, yaushe za ku wuce? Shafa kansa ya ɗan kalli Khalisat wadda hankalinta na kan hiran da suke, ya ce, dama yanzu za mu ɗau hanya. Dad ya ce, to alhamdulillah, zan faɗa ma ne za ka tafi da matarka, gobe za a kawo mata kayan ta Kaduna. Haidar ko kunya ya dinga zuba ma Dad godiya. Khalisat ta ɓoye kanta cikin jikin Zulaihat da Tima, sai jakulkuli suke mata. Da ke Hajiya Binanzir ta kira Khalisat, ta sa ta yi wanka, ta ba ta wasu magunguna da turare ta shafa, ta kuma sha magani na sha ta, sannan ta sa mata wani, to shikenan, ta sa mata wani lace pink mai masifan kyau, sannan aka rufe mata fuska aka fito da ita. Wani kuka ta ji ya zo mata, ta kankame Hajiya Mom tana kuka. Da ƙyar Kalis ya fito da ita daga nan, ya rungume ta ya ce, "Little sister, ki ma mijinki biyayya, duk ran da za a shiga kotu za ku zo don ki ba da shaida. Haidar ma haka, kin ji?" Ta girgiza kai tana kuka, ta ce, "Yaya, ba na son na tafi." Ya ce, "You have to go, aure kenan, zan zo duba ki, kin ji?" Ta ce, "Yaya." To ka ba Haidar Abuja haƙuri. Ya ce, "Ok, zan yi haka." Zulaihat da Tima da Ummi suka shiga motan soja da ya kawo su, ita kuma Khalisat aka shiga am ta sa aka sata a motan mijinta. Kai kai kai, Allah sarki. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari daga littafin Khalisat. Haidar Nijar ya fito, suka rungume juna da Kalis. Kalis ya ce, ga amanan ƙanwata nan, kuma ka ci gaba da shan magungunan da na baka, za ka samu lafiya insha Allahu. Haidar Nijar ya ce, to na gode sosai, Allah bar zumunci. Ya ce, ina Haidar Abujan kuma? Haidar ya tafi ɗakinsa, ya yi mai sallama, duba shi bai amsa ba ma, ko sallaman bai amsa ba, amma sai da ya ƙara ba shi haƙuri sannan ya fito, shi ma ya shiga motansa, ɗaga mai hannu kawai ya fita daga nan. Sannan motansu ya fita daga nan, suka wuce gate kamar yadda za su tafi, suka kama hanyar Kaduna. Khalisat sai kuka ake, ni kuwa ina nan na ce, lallai kuwa, to ke Khalisat kin kusa amarcewa ma, ke da zaki amarce, to me wani abin kuka? Lallai ma. Kalisa ta dinga rabka uban kuka kaman ba za ta daina ba a mota. A hankali Haidar ya yi fakin a gefen titi, hannun shi ya buɗe rufin da aka yi mata ya kura mata idanu. Tun da yake Khalisat bata taɓa mai kyau irin na yau ba. Ta ci gaba da kukanta kaman bata san ita yake kallo ba. Jawo ta yi jikin shi ce, mai Jidda, why? Ba wannan ne abin da muke so ba. Ta ce, ani na fi so mu zauna a gidanmu. Ta ƙara fashewa da kuka har da ya rufe hannu ya tsaya kawai yana kallonta. In tana irin shagwaban nan burge shi take yi, sai dai baya so tana kuka. Haka dai ya bar ta. Ya kai hannu ya share mata hawaye ya ce, kar ki damu da hawayen nan, akwai ran da za su zubo zubowa mai dalili. Ta ƙara fashewa da wani kukan.
Tana turo bakinta, hannun shi ya kai ya ɗora kan bakinta, ya ɗan ɗaura fuska ya ce, "Ke?" A tsorace ta kalle shi, ya ce, "To ki min shiru." Ta yi raurau da idonta, ta gyara zama, ta ɗau shiru, ta ɗan hura hanci a kan ƙirji, ya ce, "To ya isa." Ya ciro wayan shi ya ce, "Shikenan, ki ci gaba da kukan, ina ɗaukan ki." Hannu ta rufe tana, "Wayyo Ummi, kin ga ya Haidar ko?" For the first time ta ji Haidar ya kyalkyale da dariya, sai ta tsaya tana kallon shi. Dariyan ta yi masa kyau. Ta yi shiru tana kallon shi, ta ce, "Wallahi ni ka lallashe ni kawai." Ya murguɗa mata baki ya ce, "Na ƙi." Faɗowa ta yi jikin shi tana wani kuka. A hankali hannun shi ya sa ya ɗago ta, ya ɗago kanta ya ce, "Majidda, ina son ki sosai. I love everything about you. You are special. I love you." Cikin kuka ta ce, "I love you ma too." Ya ce, "Yanzu kin ga ƙarfe 10 kuma ke da za mu tafi, ki bari in muka je gida zan lallashe ki da kyau." Ta ce, "Promise?" Ya ce, "Yes, I promise, madam." Ta da mota ya yi, duk second yana kallonta. Limshe ido ta yi har bacci ya yi awon gaba da ita. To, ƙarfe 1 daidai suka sauka a gidansu da ke Alhaji Estate, Kaduna. Tuni Kalisa ta daɗe da bacci, sai da ya yi hon mai gadi ya buɗe suka shiga ne ya ce, "Yallaɓai, Ummi ta ce min kayi amarya, ina take ne?" Haidar ya murmushi ya ce, "Tana bacci, amma gobe za ka ganta sai ku gaisa." Ya ciro kuɗi ya bashi ya ƙarasa cikin gidan ya yi fakin. Shafa mata fuska ya dinga yi, a hankali take buɗe idanunta, sai kuma ta koma bacci. Dariya ya gyara hannun rigar shi ya ɗauke ta ta kamar wata yarinya. Sai da ya mamakin rashin nauyin Khalisat. Falon Ummi ya shiga. Ummi, Tima da Zulaihat suna zaune, su tuntuni sun iso. Zulaihat ta munskila ta muntsili Tima. Tima haka ita ma ta wani fashewa da dariya. Haidar ya walla musu harara. Ta ce, "Haidar, ta yi bacci ne?" Ya ɗan sosa kai ya ce, "Eh Ummi, ta yi bacci." Ummi ta ce, "To ka kai ta ɗakin su Zulaihat tukun." Ya ɗan sosa kai ya ce, "Ummi, dama na ga ɗakin gadon ya musu kaɗan, su uku ne." Ummi ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, "To ka kai ta ɓangaren ka, dama ana sa an gyara shi." Da sauri bai ma jira bai juya ya ƙarisa ɓangaren shi. Tima kuwa harara suka bi shi tare da dariya suka yi ɗaki. Kan gadon shi ya shimfiɗe ta, ya je ya yi wanka ya fito ya hau gado don ya rage mata gajiyan jikinta. Takalmin kafanta ya fara cire mata. A hankali ya ja ɗin rigarta ya cire mata rigan, ya ƙura ma halittanta ido. Ya zame siket ɗinta sannan ya kashe musu wutan, ya ɗaura mata. Ya ɗaura ta kan ƙirjin shi yana ƙara gode ma Allah da ya bashi mata Khalisat. Ƙarfe 4 na asuba Khalisat ta tashi, buɗe idonta da za ta yi ta hango Haidar yana kan dadduma. Miƙewa ta yi ta ga babu komai a jikinta, da sauri ta koma cikin bargon. Mamaki take waye cire mata kaya. Zanin gado ta jawo ta miƙe, ta yi bayi ta yi wanka, sannan ta dawo ta zira doguwar riga ta sa hijab ta zauna. Haidar ya miƙe yana mata murmushi, babu gaisuwa mai jidda. Ta yi shiru ya ce, "To bari na je masallaci ko?" Ta ƙi kallon shi ma, ya san me take mafushi, in ya biye mata ba zai samu sallah ba. Sai da ta yi sallah, shi ma ya sallah, suka yi karatun Alkur'ani, ta ƙara wani wanka, sannan ta sa atamfa mai kyau ta fito daga shashin ta. Tana tafiya wani shashi ta gani ta buɗe ta shiga. Muryan Tima da Zulaiha ta ji a kicin, da sauri ta ƙarisa suka hau ihu, "Matar yaya Haidar, matar yaya Haidar, har kin tashi?" Kunya ya kama ta, suka raka ta ta gaida Ummi, sannan suka ci gaba da haɗa breakfast ɗinsu.
Suna cikin yin breakfast Haidar ya shigo yana sanye cikin kayan sojojin shi, ya yi kyau sosai. Ya zauna kan dining, idon shi na kan Kalisar da ke cin abinci kanta a ƙasa. Ummi ta ce, "Haidar, har ka shirya ne?" Ce, "Eh Ummi, jibi zan dawo. Don haka zan ɗauke ta mu tafi." Ummi ta ce, "To, Allah ya kai mu." Bayan sun gama breakfast, Kalisar ta bi su Zulaiha ɗakin su don kunyan Haidar take ji. Hakan ya tafi ba tare da sun yi sallama ba. To fa, Haidar ya je Badat a gidan shi yasa aka gyara mishi, ya zuba haɗaɗɗun furnitures yadda ya ma Kalisat akwati na gani na faɗa ƙwarara lafiyayyu guda 12 ya siyo mata, kaya lafiyayyu masu kyau wadda in na ce zan yi bayanin su to sai su cika min ɗan sauran filin da na ɗauka domin wannan labarin. Komai na gidan sai da ya canja. Ranar Laraba da yamma ya dawo, lokacin Kalisat na kwance kan gado, Zulaihat tana karatun wani littafi mai suna Janan. Littafin yana mata daɗi. Tana cikin karatu ta ji an fisge littafin ɗin. Ɗago kanta da za ta yi, Haidar ne ya gani sanye da kayan shi na sojoji. Ya zauna kusa da ita, ta dukar da kanta, ya rungume ta, ya ce, "I miss you sosai, my Jidda." Ya ciro wani doguwar riga mai kyau ya ce, "Gashi, ki sa wannan, za mu tafi." Ta ce, "Ina?" Ya kashe mata ido, "Gidana a barrack." Ta lankwasa kai, "Ni gaskiya ba na son zuwa can." Ya ce, "Please." Da ƙyar ta yarda. Suka yi komai, suka yi sallama, suka tafi. Da magariba suka isa, sai kallon gidan take, ya mata kyau ba kaɗan ba. Haidar ya jawo ta jikin shi suka shiga Haidar ɗakin shi. A haka ya kai ta bayi, ya wuce ya yi wanka. "To, ki zo mai sallah." Bayan sun yi sallah ya kawo mata abinci kaɗan ta ce. Ya zauna kusa da ita a hankali ya kwanto da kanta kafaɗar shi, ya tana kallon fiskan shi. Ya juyo da idon shi ya kalle ta. Da sauri ta kulle idonta tana murmushi. Haidar ya sa yatsan shi a dimple ɗinta ya ce, "I love your smell." Kalisat ta rungume shi da sauri yana shafa bayanta har lokacin Isha ya yi. Suka yi sallah tare a wurin. Ya buɗe wani wardrobe, ya ɗauko mata wani farin night kayan bacci ya ajiye akan gado, ya ce, "Mai Jidda, ki sa wannan please, ina jiran ki a falo." Ya wuce ya fita. Ɗaukar rigan ta yi, ta ga da shi da rigar shi duk ɗaya. Farare ne nashi ma haka, amma kuma da shi da babu duk ɗaya suke. Iya cinyanta ya tsaya mata. Sa rigan ta yi, ya yi mata kyau ba kaɗan ba, sai dai kusa rabin kirjinta ma duk a waje take. Ta kama kanta da white ribbon, ta shafa turarukan da mom ta bata da light make-up ɗinta. Ta ɗau wani white flat bedroom slippers ta sa. A hankali tafiya take da jin kunya kayan da ta sa har ta kai falo. Haidar na zaune, shi ma ya yi wanka ya canza zuwa shi ma white kayansa da kuma boxer da white singlets. Miƙewa yayi yana kallon ta cike da so da ƙauna. Buɗe mata hannu ya yi alamun ta zo. Ta je da gudu ta faɗa ƙirjin shi tana ɓoye fuska. Bakin shi ya kai kunnenta ya ce, "Gaskiya kin yi kyau, mai Jidda. It's time now, it's time for my surprise." Wani farin kyalle ya ɗauko ya kulle idanta. Ɗaukanta ya yi cak. "Baby." Ya kai ta wani haɗaɗɗen ɗaki ya ajiye ta a tsakiyar ɗakin, sannan ya buɗe mata idon. Ɗakin ta bi da kallo, babu komai a ciki sai gado. An shimfiɗa farin zanin gado a jiki, ya zuba fulawa a kai jajaye a kan gadon. Wani ƙaton frame ta gani, ga hotonta tana bacci a kan ƙirjinsa, an rubuta "I love you, my Jidda" a jiki. Fiskan Haidar ta ji ya sauka a kan kafaɗanta, ya ce, "Did you love it?" Hannunta ta ɗago ta daɗa shafa kansa tare da limshe idonta. A hankali ta ce, "I love it and I love you, my angel."
Juyo da ita ya kalle ta ya ce, "You are the only one thing that make me happy. I love you, I love you, Khalisat." Haidar ya manna mata kiss a baki. A hankali ya ɗauke ta can, bakin shi na kan nata, ya sauke ta kan gadon. Yana mata wani irin kallo. Littafin Khalisat kenan kuke sauraro daga ni naku Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ku kasance da ni don jin yadda za ta kasance a littafin Khalisat. To, lallai abin ya zo. Khalisat dai ta ce baƙar wuya a hannun Haidar, kwata-kwata ba su rintsa ba. A wannan daren Haidar ya mai da Khalisat ɗin shi cikakkiyar mace, inda suka raya sunnar annabinmu manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta wahala ba kaɗan ba, shi ma ya wahala, sai dai fa ita ta fi shi wahala. Don sai kuka take yi ba kaɗan ba, har da ‘yar sumanta ma. Wa ya ga su Khalisat da kaftin Haidar Hunter? Lallai kuwa ya mata wanka, ya gasa mata jikinta sosai, kwata-kwata ta kasa tafiya, tuni jikinta ya yi zafi, zazzaɓi kuma ya rufe ta. Haidar ya ɗauko wasu magunguna, ya ɗauko wasu kayan ya sa mata, ya kwantar da ita akan cinyar shi, yana bubbuga mata baya. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Ɗaukanta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta. Bayan ya shiga ya yi wanka ya dawo, ya yi sallan asuba, sannan ya kwanta gefen Khalisat yana kallon kyakkyawan fuskanta. Shafa gashinta yake a hankali, ya sumbaci goshinta ya ce, "I'm sorry Khalisat, yau na wahalar da ke. I'm so so sorry." Ya jawo ta jikin shi, amma ya ji jikinta kaman wuta. Lokacin da ta tashi da sabon kuka, tashi ta da sabon kuka, ya kai ta bayi ya mata wani wankan, ya sa mata brush, ya fito da ita ya sa mata. To, wannan kenan. Lokacin da ta tashi sabon kuka ta shiga mishi, ya kai ta ya sake mata wanka, shi ma ya mata brush, ya fito da ita ya sa mata jar riga, sun mata kyau sosai, ya sa mata hijab, da ƙyar ta iya sallah. Bayan ta yi dare ya kawo mata tea, amma ta kasa sha dan bakinta babu daɗi. Ta fashe mai da wani irin kuka, kuma har yanzu ta ƙi bari su haɗa ido. Haidar ya rungume ta tsantsan a jikinsa yana shafa bayan ta ya ce, "I'm sorry, ba zan ƙara ba. Na yi miki da zafi ko?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To ki haƙuri, ba zan ƙara miki da zafi ba." Ya ɗago kanta ya kalli ƙwayar idonta, da sauri ta sauke nata. A hankali ya ce, "I love you, mai Jidda. Allah ya yi miki albarka, na gode." Tura baki ta yi ta dafa ƙirjin shi ta ce, "I love you ma." Ya ce, "To, ki daure ki sha tea ɗin ko?" Da ƙyar ta samu ta sha rabin kofi, ya lallaɓa ta ta yi bacci. Wayan shi ya ɗauka ya dialing na namban Dr. Bintu Binta. To, Dr. Yabin ta ce, "Captain, ya amarya?" Ya ce, "Dr. Yabin, please, matana ba ta da lafiya, can you come over?" Dr. Yabin ta ce, "Sure, gane nan zuwa." Ko lokacin da ta zo Khalisat na bacci. Haidar ya kai ta har ɗakin, ya sa ya tsaya a wurin. Dr. Yabin ta ce, "Captain, to ɗan ba mu wuri mana ko?" Ya ɗan so sake ya ce, "Dakta, dama ba ta son allura ne kuma fa, please karki mata." Ya juya ya fita da sauri. Dr. Binta ta yi murmushi ta shiga duba Kalisa. Dama ta san matsalan, shi yasa ta taho da magunguna. Da ta gama haɗa komai ta fito ta same shi tsaye bakin ƙofa, sai zagaye-zagaye yake yi kaman Khalisat na labor room ne. Haidar ya ce, "Dakta, ya jikin nata dai? Baki mata allura ba ko?" Dakta ta ce, "Ba ka so na mata allura ne? Amma kamata ya abin.
Amma ai kai ka mata abin da ya fi allura zafi ko? Haba kaftin, gaskiya a kula, dan gaskiya ka yi ɗanyen aiki a wurin nan. Haidar ya ɗan dokar da kai ta ce, "Anyway, to ga dai magungunan da za ta sha can, kuma ta dinga amfani da ruwa mai zafi in za ta yi tsarki." Haidar ya ce, "To shikenan, godiya nake." Ta wuce ta tafi. Haidar ya koma ɗaki ya ga ta tashi. Breakfast ya kawo mata, ta ɗan ci da yawa yadda ta ga da kyau ta samu dama ta samu ya ba ta tausayi, yana mata tausa a hankali ta ce, "Ya Haidar." Ya ɗago kanshi ya kalle ta, ta buɗe mai hannu ta ce, "Come here." Da sauri ya je ta rungume shi sosai, muryanta can ƙasa ta ce, "I love you." Hawaye suka ci ko idon shi ya ce, "I'm sorry my Jiddat, na ja miki ciwo ko?" Girgiza kai ta yi, "Ai na ji sauƙi, yanzu ma wanka nake so na yi." Ya kai ta da kanshi ya ba ta wuri ta yi wanka, ya fito da ita. Shimi wadda da ita da rashinta duk ɗaya ya sa mata. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "To mu je falo mu yi kallo mana." Ɗaukan ta yayi suka zauna a kan doguwar kujera, tana kan ƙirjin shi tana kwance suna kallo, yana ba ta fruit a baki. Suna ciki suna kallo suka ji an danna ƙararrawa. Da ƙyar Haidar ya iya tashi ya kwantar da Khalisat, yana mata murmushi ya ce, "Jidda, ban san waye ke son damun mu ba, muna amarcin mu." Rufe idonta kawai ta yi dariya ya ce, ya ɗau jallabiya ya sa ya je wurin ƙofa. Yana buɗewa wa zai gani? Haidar Abuja ne. Ya ce ya ci bakin suit da glass ɗin shi, no respect. Ya bangaji Haidar Nijar ya ce, "Na zo duba little sister na ne, ba kai ba." Haidar Nijar addu'a yake. Yana cewa Allah ya sa dai Kalisa ta bar falon nan don babu kaya a jikinta. Haidar Abuja na gaba, Haidar na bin shi a baya, amma ko da suka ƙaraso falon babu Khalisat. Wata ɓoyayyen ajiyar zuciya Haidar Nijar ya sauke. Haidar Abuja ya nemi kujera ya zauna yana cire gilas ɗin idon shi kenan. Khalisat suka ji muryanta cikin kuka ta ce, "My angel, gaskiya wurin nan zafi yake min, kuma da ƙyar na iya yin fitsari ma." Daidai lokacin da ta buɗe ƙofan bedroom ɗinsu ta fito kenan. Haidar Nijar ya miƙe da sauri, ita bata ma lura da Haidar Abuja a wurin ba, da ƙyar take iya ɗaga kafanta sai ɗingishi take, tana wani yarfe hannu tana kukulle ido, hawa yana zuba, tana zuwa wurin. "My angel." Haidar Abuja binta yayi da wani kallo, zuciyar shi ya baki daga gani yadda yake tafiya ya san mai afkuwa, yadda take tafiya ya san mai afkuwa ta afku. Haidar Nijar ya yi saurin ƙarisawa inda take, jallabiyan jikin shi ya kwaɓe ya sa mata a jiki, ya share mata hawaye ya ce, "Sorry Jidda, nan da gobe za ki daina jin zafin nan, kin ji ko? Ni ne ko?" Ta girgiza kai ta ce, "Eh." Ya ce, "An jima zan yi tsallen kwaɗo." Ta yi murmushi cikin kuka, ɗaukan ta ya zagayo da ita zauna a kan kujera, ya zauna a gefenta. Sai a lokacin ma ta lura da Haidar Abuja da ke binta da wani mugun harara. Muryar ta na rawa ta ce, "La ya Haidar, ina kwana?" Wani harara ya hurga mata, ta ɗauke kanta da sauri tana kuka ƙasa ƙasa. Haidar Nijar ya kawo jawo ta jikin shi, tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma da ya riƙe ta da ƙarfi ya ce, "Is okay, daina kukan." Hakan ta kwanta a jikin shi Ta kwantar da kanta lif abinta. Haidar na shafa mata bayan ta, hankali bacci ya ɗauke ta. Haidar ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita akan gado, sannan ya fito ya je fridge ya ɗauko ma Haidar Abuja fruit da ɗan kayan shaye-shaye na sanyi da glass na kofi ya ajiye mishi kan tebur. Ya miƙe ya ce, "Make yourself at home, yayanmu, ni zan shiga daga ciki, ka san baby ba ta da lafiya." Juyawa ya zai tafi, ya ji muryar Haidar Abuja yana cewa, "Ka sakar min ƙanwata na aura. Haidar, ka sake ta na ce." Haidar Nijar ya juyo ya zuba ma Haidar Abuja kyakkyawan irin shi. Haidar Abuja ya ce, "Haidar, na ce ka sake ta, ka sake ta na aura." Haidar Nijar ya saukar da ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Duk abin da ka lura yanzu, duk da ka lura da abin da ka lura da shi zuwanka, hakan bai sa ka haƙura ba, still kana son na sake ta ka aura?" Haidar ya ce, "Ba jikinta nake so ba, ka sake ta shine abin da nake so. Ƙanwata ce, zan iya zama da ita a kowane irin yanayi take." Haidar Nijar ya ce, "I'm sorry, amma aurena da Khalisat babu saki har abada. Kama bar maganan saki." A zuciya Haidar Abuja ya ce, "Haidar, I'm waiting, I'm warning you for the last time, ka sake ta, in ba haka ba wallahi Haidar zan kashe ka." Haidar Nijar ya yi murmushi ya ce, "Ka taɓa ganin inda cikakken likita ya zama makashi? Ka taɓa ganin inda ɓera ya kashe giwa?" Ya yi wata ‘'yar ƙaramar dariya ya ce, "It will never happen. But you don't have that, baka da wannan jarumtakar." Haidar Abuja dunkule hannu ya kai ma Haidar Nijar naushi a hanci. Cak Haidar Nijar ya riƙe hannun Haidar Abuja. Ya yi iya ƙarfinsa don ya ƙwace hannun shi, amma ya kasa. Haidar Nijar ya ce, "Ka taɓa ganin inda doctor Kana tunanin za ka iya cutar da ni? To ka yi kuskure." Cikin kwanciyar hankali Haidar ya saki hannun shi ya ce, "A doctor can never be a killer. Haka kuma doctor ba zai iya kashe soja ba. So, do your worst." Ya juya hanyar bedroom har zai buɗe kofan, sai kuma ya juyo ya ce, "Haidar, time is too short, better to change. Change for good." Ya buɗe ɗaki ya shiga ya kwanta kusa da Khalisat ɗin shi, yana mamakin ya aka yi Haidar ya san gidan shi na nan Baris. To, Haidar Abuja ya miƙe ya ce, "Yanzu yaƙin ya soma between doctor and soldier. If a doctor cannot kill a soldier, ai kuwa lallai akwai matsala. A doctor can." Wannan hiran naku sai ku. Ya murmushi ya ce, An juya ya bar ɗakin ya fita daidai lokacin da direba ya sauke Zulaihat. Ummi ta aiko ta ta kawo musu abinci. Ta yi mugun mamakin ganin Haidar Abuja, gashi ta gan shi sai huci yake yi. Ta fuskanci hakan ɗin. Yadda idan Haidar ya yi ja, yana ganin ta ƙirjin shi ya fara bugawa, ya dafe kanshi. Wai me yasa ne duk inda na ke sai yarinyar nan ta zo? Duk kuma inda na ganta sai na ji wani irin yanayi. Hanyar motar shi ya yi ba tare da ya sake kallon ta ba. Zulaiha ta ajiye kulan abinci ta bi shi da gudu ta ce, "Haidar, please tsaya." Ta kai tsaya ba tare da ya juyo ba, bai san kuma dalilin da yasa baya iya mata musu ba. Ta sha gaban shi, hawaye yana zuba daga idonta, ta ce, "Ya Haidar, me kai ma yayana? Why can you leave them alone?" Yayi Haidar, yana da kyau ka yadda da kaddara. Are you not a Muslim? Baka yadda da kaddara ba ne?
In Khalisat ba matarka ba ce, ka ɗauka hakan ma haka Allah ya tsara al'amarinsa. Me ya kawo ka gidansu a wannan safiya? Ta fashe da kuka sosai, sai kuma ta ɗago kanta ta kalle shi, wanda ita yake kallo. Da alamu maganganunta sun shiga jikin shi, kuma ya yi ji ya yi kukanta na ratsa shi kaman ya rarrashe ta. Ta haɗa hannayenta biyu ta ce, "Dan Allah, I'm begging you, ya Haidar, ka rabu da yayana da matar shi su huta. Please, ka bar yayana ya huta. Tun da nake da yaya Haidar, ban taɓa ganin shi cikin farin ciki haka ba sai yanzu. Please, dan Allah, kar ka juya wannan special moment ɗin ya koma musu na baƙin ciki. Please leave my brother alone. Shi kaɗai Allah ya bani." Ta tsugunna har ƙasa ta kama ƙafan Haidar tana kuka sosai. Sai, "Haidar, ka bar yayana ya huta." A hankali Haidar Abuja ya sa hannu ya ɗago ta, duk ta kashe mishi jiki, ya ce, "Zulaihat, kina so na bar yayanki ya huta? Kina so na haƙura da Khalisat?" Ta girgiza kanta ta ce, "Ina son hakan." Ya murmushi ya ce, "Only one. It's only one condition." Ta ce, "Menene?" Ya ce, "In har kin amince zaki auren, in kin yarda zaki maye gurbin Khalisat a zuciyana, in har kin yarda zaki zauna da ni." Ya ce, "Zulaihat, in har kina so na ƙyale yayanki, you have to marry me. You just abin da zaki min kenan." Zulaihat cike da mamaki ta tsaya kallon shi babu amsa. Haidar Abuja ya ciro katin shi ya daga aljihu, ya ɗaga katin ya gani. "Idan kin shirya bani amsa ki kira ni, just do it fast, in ba haka ba." Ya yi kwafa tare da ɗaga mata hannu ya wuce. Ya buɗe ƙofar motansa zai shiga. Cikin sanyin muryanta ta ce, "Ya Haidar." Ya juyo ya zuba ma kyakkyawan fuskanta ido. Ta share hawaye ta ce, "Ina son yayana sosai fiye da tunaninka." Yana cikin karatun shi ya dakatar dan ni ya yi karatu. Daga JS3 ya haƙura da karatu, ya sa ni dan ni na yi karatu. Ya yi min duk wani abu, yakan haƙura da komai saboda ni. Shi kaɗai nake da shi, shi ne gatana. Duk abin da ke sa ni farin ciki to yana mini, yana kula da ni, bai taɓa bari na cikin baƙin ciki ba. Sai da ya haɗu da Khalisat na gan shi cikin baƙin ciki. Ya yi Haidar, in har wannan abin zai sa ka bar yayana ya zauna lafiya da matar shi yanzu. Ta share idon hawayenta. "Na yarda zan aure ka. Duk ran da ka shirya ka turo a ɗaura mana aure. I'm ready to marry you." Ta shiga gida tana kuka. Haidar Abuja wani daɗi ya ji ya kashe shi kamar ya zuba ƙasa a ruwa a ƙasa ya sha. Wannan kenan. Nan dai suka gama yarjejeniyansu kan ta amince za ta aure ta. Bayan ta shiga suka gama yan hirarraki da barkwanci tsakaninta da yayanta da matar yayanta. Kwanci tashi dai haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanin Khalisat da Haidar Nijar nata. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwar aurensu. Wata rana al'amarin ya sake maimaita kansa. Khalisat dai ta ci wahala, ta dinga yi ma Haidar kuka, amma bai ƙyale ta ba har sai da ya samu gamsuwa. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 9, gashi Khalis ya ce mishi 11 za a shiga kotu. Da sauri ya sunkuci Khalisat wadda take kaman gawa, ya kai ta bayi ya gasa mata jikinta kai. Shi kanshi ya san fata wahala wannan karon, kaman bai taɓa yi da ita ba. Karo na biyu dai kenan, amma kuma ba za dai ku ji wannan a bakina ba. Haka ya jinyanta yau Bayan ya mata wanka ya dawo da ita kan gado, shi ya koma baya ya yi wankan shi ya fito. Zama ya yi gefen ta kan gado yana kallon ta, yana yadda gashin ta ya babbazu haka duk ya mammanne a fuskanta. Gashi suna ɗigar da ruwa, ya ga ta ƙara kyau sosai. An kowa ya gadon ya taho ya rungume ta ya ce, "Na gode Khalisat, please bari in ɗan ƙara kaɗan." Bai jira me za ta ce ba ya fara. Kalisa ta wahala iya wahala, kamar za ta mutu a wannan rana saboda zafi, har ba ta iya hawaye ma. Rungume ta Haidar ya yi gam a jikin shi ya ce, "Thanks my Jidda, na gode, hakika na samu nutsuwa daga gare ki." Ya kalle ta ce, "Kin yafe min?" Ta girgiza mai kai tana hawaye, ya sumbaci bakin ta ya rungume ta sosai. Ce, "Na gode yar aljanna." Kallon agogon sai ya ga ƙarfe 9 saura minti 30. Da sauri ya kai ta bayi ya ƙara yi mata wanka. Nan take mata wanka da kanshi, ya sa mata kaya, ya ɗauko kaya shi ma ya sa, sai da ya shirya tsaf ya ɗaga ta da ƙyar take iya tafiya tana taɓe fuska ce, "I'm sorry Jidda, ki daure, kin ga yau ne za a yi abin da za a yi." Ɗaukan ta yayi ya kai ta mota ya sa ta, sannan ya tafi shashin su Ummi. Duk sun shirya suna falo, ya ce maza su fito su tafi. Ummi bata ce mishi komai ba dan ta fahimci komai. Zulaiha ta ce, "Yaya Haidar, me ka tsaya yi ne? 11 ba za a shiga kotu, yanzu kuma 9:30, yaushe za mu isa da wuri haka?" Ya dalla mata harara ta ce, "Ina ƙawata?" Ɗauki kai kawai ya ce tana mota. Da sauri ya fita kafin ta hurgo mai wata tambayan a gaban Ummi. Shi ya fara shiga motan ya ga Kalisat ko motsin kirki ba ta yi, ya sumbaci goshinta ya ce, "Jidda, sorry dan Allah, a hankali." Ta girgiza mai kai alamar ba damuwa. Ya matso da fuskan shi setin bakin ta ya ce, "I love you my lazy wife." Raguwa kawai. Ya sumbaci bakinta cike da shagwaba ta yarfe hannunta ta ce, "Ni ba raguwa ba ce." Zai yi wani magana ya ga Zulaihat da Ummi sun iso. Kalisat ta ɗago kanta saboda kunyan Ummi da take ji daga zuwa. Saka kaya kawai shikenan sai ai wani abu. Lallai kuwa. Haidar ya ja mota da wani irin gudu, duk sakan sai ya zo ya kalli Kalisat ya ga baccin gajiya da take yi ya kwashe ta. Lallai kuwa ta ji na maza. Wani tausayinta ya sake ji yana kama shi. Karfe 11 daidai aka fara shari'a, inda barista Umar Zaki ke kare Abban Tutu da tawagan shi. Barista Hajiya Binanzir Umar kuma ke kare Haidar Family. Kotu ta cika makil, yan uwa da abokan arziki na Alhaji Haidar duk sun hallara, yayin da yan uwan Abban Cucu ma sun hallara, sai Haidar ne kawai ba su iso ba. Karfe 11 alkali ya shigo kotu, za a gabatar da shari'a. Tofa. Hajiya Binanzir ta damu saboda Kalisa ce shaida ta farko da za ta fara gabatar ma kotu. Duk suna zaune aka gabatar da Abban Cucu gaban kotu da yaran shi mai gadi su 10. Abban Cucu mutane na bin mutanen kotu ya yi ɗaya bayan ɗaya, bai ga ‘yar shi Cucu ba. Take ya sauke ajiyan zuciya a zuciyar shi ce, "Cucu, in har kika zo kotu kika ba da shaida a kaina, sai na kashe ki. Kalisa ɗin ma a gabanki zan kashe ta." Hajiya Binanzir ta juyo ta kalli Kalis da ke kujeran bayan ta ce, "Ka kira su Haidar ka ji inda suke, yanzu nan fa za a fara shari'a." Ko da aka kira su Haidar suna zuba hakan ma dan yana mugun gudu ba kaɗan ba. An fara shari'a inda Hajiya Binanzir ta nemi daman yi ma kotu Abban Cucu tambayoyi. Kotu ta bata dama aka fito da shi, ta ce, "Abban Cucu, kana da hannu a kisan Alhaji Haidar da matar shi Hajiya Hauwa?" Ya taɓe fuska ya ce, "A'a." Ta ce, "Kana da hannu a makantar da Kalisat ‘yarsu?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Ko za ka iya bayyana wa kotu yadda aka yi Alhaji Haidar ya yi signing ɗin document ɗin da yake wurinka na dukiyar shi ta dawo taka?" Lauya Umar Zaki ya miƙe ya ce, "Objection My lord, wannan tambayan bai dace ta kawo ta ba. Alƙali ya gyara tabarau ɗin idon shi ya ce, "Objection, overruled." Hajiya Binanzir ta yi ƙaramin murmushi tare da gyara tsayuwa ta ce, "Abban Cucu, amsa nake jira." Ya yi murmushi ya ce, "Har ofis ɗina ya zo ya same ni ya bani takardun, na yi signing, shi ma ya signing." Hajiya Binanzir ta ce, "Ba a taɓa signing important document haka without shaidu ba, kuma Alhaji Haidar bai taɓa yin wani abu ba tare da ya shawarci wanshi ba, kuma baya wani abu in ba ya sanar da shi ba. Zai zamanto kai ne kai forcing ɗin shi ya signing ɗin kenan har ka kashe shi saboda haka, ko kuma yaya?" Lauya Umar ya miƙe ya ce, "Objection, my lord." Lauya direct fa tana faɗa, tana defending ne kawai, tana bayani akan kisan ne, alhali ya ce ba shi ya ba. Alkali ya ce, "Ka yi haƙuri, mai wannan tambaya ta karɓo." Ya kalli Hajiya Binanzir ya ce, "Ci gaba da tambayar ki." Ta na gode ya mai shari'a, mai girma mai shari'a, amma ban da wata tambaya yanzu, sai dai zan so kotu ta ban dama na gabatar da shaiduna. Alkali ya ce, "An baki dama." Kalis da yanzu nan suka gama waya da Haidar ya ce yanzu za su shigo. Alhaji ya faɗa ma Hajiya Binanzir. Hajiya Binanzir ta ce, "To shikenan, shaiduna ba su riga sun iso ba, ina roƙon kotu da ta ƙara min lokaci." Alƙali ya ce za a je hutu na minti 20 in har za su iso, in ba su iso ba za a janye hukunci. Haidar na jin gudu, Nizar gudu yake yi kamar zai tashi sama. Kalis da Haidar tsabagen ƙosawa fitowa wajen kotu suka yi suna jiran su iso. Minti 20 ya cika, alkali ya shigo amma shiru. Haidar motan suna kunno kai ya yi fakin. Ummi da Zulaiha suka fito. Kalisa ta kankame Haidar tana kuka, "Ya tsoro nake ji kuma gabana faɗuwa yake yi." Ya mata kiss ya ce, "Kar ki ji tsoro, ki faɗi gaskiya, zan tsaya kusa da ke, kin ji?" Ya ce, "Okay, fito." Ta fito a hankali take tafiya saboda zafin da take ji. Kalis ya ce, "Yi sauri mana, little sister," amma ta kasa. Haidar Nijar gyara hannu rigar shi ya ɗauke ta sai cikin kotu. Daidai lokacin da alkali ke shirin yanke hukunci, Abban Cucu sai murmushi yake. Haidar ya ajiye Kalisat gaban kotu ya sosa kai yadda ya ga ana kallon shi da kyan Kalisat a gaban kotu, kowa na kallon su duka. Ya ce, "A yi haƙuri mai shari'a, kafanta ke ciwo." Ya juya da sauri ya sami wuri ya zauna. To, Kalisat kanta a duke saboda yadda Haidar ya bata kunya. Hajiya Binanzir ta taso da murmushi a fuskanta ta ce, "Kalisat, muna so ki faɗa mana duk abin da kika sani." Raurau idonta ta yi za ta yi kuka tana kallon Haidar ya girgiza mata kai alamun kar ta yi hawaye. Hawayen nan nata zai kawo cikas ta fara bayani ta faɗi komai. Umar Zaki ya zo duk inda ya so domin ya confusing ɗin Kalisat, abu ya gagara. Haka aka yi mata tambayoyi ta yi bayani, aka ce ta je ta zauna. A hankali take tafiya ta je ta zauna kusa da Haidar ɗinta. Shi ma aka kira shi ya je ya faɗi abin da ya sani, ya koma kusa da Kalisat da ke kuka ya zauna. Yau ta ƙara tunawa da mom ɗinta, ya ɗaura kanta a jikin shi yana lallashinta. Hajiya Binanzir ta ce, "Ina so na gabatar da shaidata ta ƙarshe mai suna Aisha Tutu." A hankali take tafiya, ta so daga ita sai doguwar riga da ke jikin tafiyan, ta yi kyau sosai. Abban Cucu gaban shi ya faɗi, faɗuwa yake sosai, sai kallonta yake, amma ta ƙi bari su haɗa ido ma da shi. Yar shi ta cikin shi yau ita za ta ba da shaida a kan shi a kotu. Hajiya Binanzir ta ɗauko wasu fayil biyu da bindigogi biyu, bindigogi 10, sai kuma waya ta miƙa a gaban alƙali ta ce, "Wannan fayil ɗin document ɗin da suka yi signing ne, iri ɗaya ne dukkansu, sai dai akwai jini a kan takardun kuma babu fayil ne da suka yi signing a kai, to jinin daga ina ya zo? Ga kuma waɗannan bindigu a ɗakin Cucu."
'Yar shi ta gani. Sai kuma fom ɗin nan, recording ɗin da Cucu ta yi ne lokacin da babanta yake compressing ɗin yaran shi, ya kuma tabbatar su kashe Khalisat, zai biya su ko nawa ne. Ta ce Cucu ta faɗi abin da ta sani. Hawaye ya zubo daga idanun Cucu, ta ce, "Kafin na faɗi komai, ina so kowa ya sani. Wannan shine abu na ƙarshe a rayuwata da zan yi akan babana. Ba zan iya tsayuwa na ga yadda za a kashe mahaifina ba tare da wasu mutanensa. Na yi ƙoƙari na dakatar da shi, amma hakan ya gagara. Na san abin da na yi, duniya za ta zage ni, za a ce wace irin ya ce ni, but one thing, wasu kaɗan daga ciki za su gane tare da alƙali. Kafin na faɗi wani abu, kowane mutum a wurinka in ya saba ma shari'a za ka hukunta shi, in har hakan zai sa a rage yawan masu laifin duniyar mu ta yau." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Dad, I'm sorry, I'm so sorry, I'm sorry, forgive me." Hajiya Binanzir ta dafa ta ta ce, "It's okay." Ta yi shiru, ta ɗago kai ta kalli alƙali, ta kalli babanta ido cikin ido, ta ce, "Yes, it's my father. Shi ne mutumin da ya wannan kisan. Shi ya kashe iyayen Khalisat, shi ya kashe su. Ya kuma makantar da Khalisat, not only them, mai aikin gidanmu ma haka shi ya kashe ta. Shi ya kashe ta. Shi da masu aikinsa su suke taya shi. Lauya Umar Zaki shi ma da kanshi yana cikinsu." A take kowa ya kasa magana, mamaki ake, wace irin yarinya ne wannan? Ni ko bin Hamza da nake gefe, daɗi ya ishe ni, tsalle na ina murna. Alƙali ya yi playing na recording, kowa ya ji, sannan ya dubi fayil ya ga bambanci, ya ba da piston ɗin da aka zo da shi, aka tafi da su lab don testing. Cikin minti 20 aka dawo da fingerprint ɗin ya yi matching da nasu. Alƙali ya gama rubuce-rubuce, sannan ya ɗago kai ya ce, "A yau kotu ta yanke hukunci bisa shaidu da kuma aka samu baro-baro cewa Abban Cucu shi ya yi kisan nan da yaran shi. Kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, zama a gidan yari na shekara 32 tare da horo mai tsanani." Alƙali ya buga, kowa ya fita. Aka fito waje, Cucu, Khalisat kuka suke ba kaɗan ba. Suna fitowa waje, Khalisat ta rungume Kalis tana kuka, ya share mata hawaye ya ce, "Komai ya zo ƙarshe, little sister." Shi ma ya ɗan fashe da kuka. Da Hajiya Binanzir sun ta lallashin su. Kalis ya ce, "Mom, wai yaushe Cucu ta zo kotun nan?" Hajiya Binanzir ta ce, "Tare muka zo da ita, na barta a mota na ne, yarinyan mota na ne har ofis ta zo ta kawo min takardun nan. Nema na yi mamakin yarinyar nan, ta yi namijin ƙoƙari, and finally she is pro. Gaskiya kuma ta yi gaskiya. A bad person can give a bad to good person." Jikin Kalis ya yi sanyi, ya ce, "Mom, na yi nadaman abin da na mata." Haidar Abuja ta ce, "Sai ka bata haƙuri ai." Kalis ya ce, "Hakan za a yi." Duk suka ci gaba da hira. Cucu ta fito daga kotu tana tafiya a hankali. Kalisa ta fara zuwa inda take, ta rungume ta sosai, ta fashe da matsanancin kuka. Cucu ta ɗauko ta, ta share mata hawaye, ta ce, "Ki haƙuri." Bata ƙarisa magana ba ta ga an fito da babanta, an sa mai ankwa, suka juya suna kallon shi. Haidar Nijar kasancewa ya san Khalisat na tsoron mutumin, ya taho wurinta da sauri tare da cewa, "Jidda." Ta juyo kanta ta kalle shi yana tafiya, bai bari ma ta ƙariso ba inda take. Cucu tana kallon babanta ta tsaya Ta ga ya sa hannu biyu da ke kulle da ankwa cikin rigar shi ya ciro bindiga ya saita Kalisa. Take Cucu ta ce, "Kalisa," tare da ture Kalisa gefe. Ji kake sai karan bindiga. Nan take ya harbe ta, ta faɗi ƙasa a hannunta na zub da jini. Kalisar da ke ƙasa ta miƙe tsaye da sauri daidai lokacin da Abban Cucu ya ƙara sakin wani harbi na biyu. Wani tsalle Haidar ya yi ya shiga tsakanin Kalisat da wurin, ta faɗa kan Cucu. Bullet ɗin ya samu Haidar. Haidar ya faɗi wanwar a ƙasa a wurin tare da ɗaura hannayen shi kan gefen cikin shi inda aka harbe shi, yana numfashi sama-sama. Abban Cucu da ya dawo kaman mahaukaci ya ƙara wani harbi ya ce, "Ai wallahi yau Kalisat sai kin mutu." Polisawan da suke riƙe da shi ce a bashi bindigan shi. Sun yi sun yi, mutum ɗaya kacal zaka kashe, amma gashi ya harbi har mutane nawa sun faɗi ya. Take sake riƙewa kuma ya ce duk wanda ya matso kusa da shi sai ya kashe shi. Mutum ɗaya kacal nake so ta mutu, in ba haka ba kuma to zan kashe kowa ma a wurin. Abban Cucu zai yi harbi na huɗu ya je polisawan da suke riƙe da wurin suka harbi kafan shi, faɗuwa ya yi, bindigar shi ma faɗi. Tuni sojojin da ke wurin da polisa suka cike wurin da harbi haraban kotu. Kalis ya gudu ya taho kan Cucu ya riƙe hannunta da ke zub da jini ya ce, "Stay with me." Kalisa ta koma kusa da Haidar ta ɗaura kan shi kan cinyarta tana taɓa shi, "Ya Haidar, kar ka mutu, I'm begging you, stay with me please." Ta fashe da matsanancin kuka sosai tana girgiza shi. A hankali ya buɗe ido, hannayen shi da ke cikin nata inda aka harbe shi da ke zub da jini ya ɗaga da shi, muryan shi can ƙasa ya ce, "My Jidda, stop crying." Ya yi wani ɗan tare. Kalisa ta riƙe hannun shi gam ta ce, "Don't talk, ka ji rauni, ka yi shiru, yanzu na ambulance za su zo." Girgiza mata kai kawai ya yi, hawaye suka ci gaba zubowa daga gefen idon shi ya ce, "Jidda, I love you." Idanun shi ya gama rufewa, Kalisa ta kwala wani uban ihu, nan take ta faɗi sumammiya. Ummi ta zuba wa Kalisa ruwa amma za ta faɗi. Hajiya Binanzir ta yi saurin taro ta, ita ma aka sa ta cikin mota. Lallai kuwa Zulaihat ta yi baya, ita ma za ta faɗi. Haidar Abuja da ke gefe ya riƙe ta gam. Kai, lallai da mace-macen zai yi yawa. A ƙirjin shi yana bubbuga bayanta. Ni ma bin Hamza da ke gefe take kuka ya ƙwace min, ba dan na daure ba da na faɗi sumamme, kawai dai dan babu mai riƙe ni ne, nema da na faɗi. Cikin minti ɗaya polis da sojoji suka zagaye wajen, aka ɗau Abban Cucu aka mai da shi kotu. Polis suka kori mutane har da su baya inda Haidar, Kalisar da Cucu aka zagaye da su wajen da sojoji aka tsaya ana dudduba agogo, ko minti ɗaya ba a ƙara ba aka shiga. Ambulance ta zo, wata kyakkyawan dokto ta fito tana sanye cikin doguwar riga a tamfa, amma ta ɗaura farin hijab, ɗan ƙaramin hijab ɗinta iya ƙirji, shi ma fari, tana ƙoƙarin saka hand glove. Sojoji aka ba ta hanya ta shiga bayanta. Wasu maza ne guda biyu ɗauke da akwatuna. Ta tsugunna tana duba inda aka harbi Haidar. Kalis ya matso wajen sojoji suka za su ƙara so ya nuna musu ID card ɗin shi, suka bar shi ya shige. Ya zuwa ya kusa da doctor ɗin da ke kan Haidar ya nuna mata ID card ɗin shi ya ce, "I'm Dr. Kalis, I am a doctor." Doctor ta gyara glass ta ce, "Hafsat, I'm Hafsat Bunzai. I'm interest doctor. Nice to meet you, Dr. Kalis ya ce, Can I help you with anything?" Ta girgiza kai ta ce, "No, yanzu hospital za mu tafi. Dole ne a yi aiki yanzu kafin a yi masa wani abu a cikin, domin shi harbinsa a ciki ne, wadda hakan zai sa Stomach acid ɗin shi zai iya samun matsala in ba a yi aiki ba. Contaminating, dole sai an tafi da shi. In haka ta faru, komai zai iya faruwa da shi. So Dr. Kalis, kaga dole a yi masa aiki, in ba haka ba zai mutu in the next 12 hour. Kalis ya ce, "Thanks for information, Dr. Hafsat." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Always welcome." Take ta sa aka sa Haidar da Khalisat a ambulance tare da Cucu. Kuma a ɗaya ambulance ɗin aka sata. Kalis ya dawo wurin su ya ce, "Haidar, ka koma kotu, za a ƙara yankewa abban Cucu hukuncin ko me yake ka sani. Just duk abin da yake faruwa, just let me know." Ya ce, "Mom, ko ku tafi gida da su Ummi." Ya shiga motar shi da sauri ya bi ambulance ɗin sai Haidar Abuja kuma ya koma kotu cikin kotu. Tofa, Dokta ne da sauran mutane aka wuce da su zuwa international medicine, kuma internet doctor ne da yake ta san cututtuka ba kaɗan ba, ciwo ne ko infection wadda zai sa ta duk wani abu dai ta sani da wasu abubuwan da za su cutar duk bata bari ba. Ana wucewa da shi ba da daɗewa ba. Direct aka wuce da shi zuwa asibiti inda shahararrun likitoci suka buɗe, aka wuce da su. Ita kuma maras lafiya, Dr. Firdausi da Dr. Ummi Aisha su suke kanta suna duba ta, don wannan ɓangare su suka kula da shi, su suke kula da shi. Ruwa suka ƙara mata tare da allurai. Likitoci uku suka dukufa kan Haidar, Dr. Lubi da Dr. Mina Musa da kuma Dr. Kausar. Dukkansu ƙwararrun likitoci ne, suna ƙoƙarin ciro bullet ɗin da ke cikin Haidar, inda Dr. Lubi da Dr. Ummu da kuma Dr. su kuma suke kula da Cucu, ana ƙoƙarin cire bullet ɗin da aka harbe ta a hannu. Kalis na zaune a gaban ɗakin tiyatan, addu'a kawai yake Allah ya tayar da kafaɗan Haidar da Cucu. Wayar shi ya je ya yi ƙara, ya duba, Haidar Abuja ne ya ɗauka, ya ce, "Haidar ya?" Ya ce, "Yanzu nan aka rataye Alhaji Abban Cucu." Kalis ya ce, "What a painful diet. Kai, abin bai yi ba." Haidar ya ce, "Ban tausaya mai ba, saboda shi ya buƙaci haka. Kana ina yanzu?" Haidar Nijar ya farfaɗo. Khalid ya ce, "A'a, ba a gama operation ɗin ba tukunna." Haidar Abuja ya ce, "To, gani nan zuwa." Khalid na ajiye wayan, kiran Dad ya shigo, ya ɗauka. Dad cikin raunin murya ya ce, "Ina ne asibitin da aka kai ɗana?" Khalid ya faɗa mai. Ko minti 20 ba a fi ba sai ga su duk sun iso asibitin. Dad ya ce, "Ummi, ke da Hajiya Binanzir ku zauna a can ɗakin da aka kwantar da Khalisat." Hajiya Binanzir ta ga Ummi ta ƙi nutsuwa, ta ja ta suka tafi ɗakin. Daidai lokacin da Khalisat na farfadowa kenan, da ihu ta tashi da sauri. Hajiya Binanzir ta kuma rungumo ta. Khalisat ta ce, "Mun ya Haidar ba yana ina? Ya mutu ko?" Magana take kaman za ta shiɗe saboda tsabagen kuka. Ummi kasa daurewa ta yi ta fita daga ɗakin saboda tausayi. Hajiya Binanzir ma kawai kau da kai ta yi ta ce, "Haidar bai mutu ba, amma ana mishi operation no, ki yi haƙuri, yanzu addu'an ki kaɗai yake buƙata." A hankali Kalisa ta sauko daga kan gadon. Mom ta ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Ba zan iya haƙuri bayi, zan shiga na fitsari." Mom ta ce, "Okay." Kalisa a hankali ta iya ɗaga ƙafarta. Duk mom ta lura da ita za ta ɗaga na biyu, ta saki wani ƙara kaɗan. Mom ta taso da sauri ta riƙe Khalisat, "Mai ke damun ƙafanki?" Khalisat ta yi shiru, kanta a ƙasa, hawaye yana zuba. Mom ta ce, "Ki amsa min mana Khalisat, me ya same ki baki iya tafiya da kyau? Ƙafanki ciwo yake ne?" Khalisat ta fara kama ya mutsa kafan yatsunta a ƙasa cikin kuka ta ce, Umma, ai to. Sai kuma ta yi shiru. Mom a lokacin ne ma ta gane. Shiga bayan ta yi, ta haɗa mata ruwan zafi a buta, ta fito ta riƙe ta, ta kai ta bayi, ta ce to ta yi tsarki da shi. Tana fitowa kam ta ji ya rage mata zafin. Zama ta yi shiru, gabanta sai faɗuwa yake, tana kallon agogo ta ga ƙarfe 5. Ta ƙara daurewa, sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Mom, wai har yanzu ba a gama ba ne, Mom? Ta share mata hawaye ta ce, Dad ya ce kar a fito da ke ne, amma dan Allah ki haƙuri, an jima za mu fita ki gansa. Kalisar ta koma ta kwanta tana kuka sosai, idan ta yi jajir. Ƙarfe 8 aka gama komai. Dr. Lubi ta fito ta ce masu Dad, ku biyo ni. Ummi da sauri take ta leƙa tana faɗa mu fito da Kalisar. Aka yi wadda ke zabga uban kuka tana toshe bakinta. Kalis ya zo riƙe ta, ya share mata hawaye ya ce, haba dan Allah, ya isa mana, dan Allah sister, babu abin da zai samu Haidar. Haidar namiji ne, soja ne, insha Allahu mijinki zai fito da ran shi, zaki gan shi. Ta girgiza mai kai. Ɗakin da cucu take aka fara kai su. Idan ta biyu, amma da alamu ta ci wuya. Bacin sun duba ta, Dad ya ce, "Dakta, ɗayan patient ɗin fa?" Dokta ta ce, "Ku biyo ni." Kalisa ta kankame Kalis ta ce suka shiga wani ɗaki mai kyau. Gani ta yi sun kwantar da shi, ya yi wani irin haske da kyau. Kowa ya yi shiru. Dad a ruɗe ce, "Dakta, me yasa shi bai farfaɗo ba har yanzu?" Kowa ya zuru, yana son jin me Dr. Lubi za ta ce. Dr. Lubi ta furzar da iska a bakinta, gaban Khalisat ya wani ƙara faɗuwa da matsanancin faɗuwa. Ta dafa ƙirji. Dr. Lubi ta ce, "I'm sorry, I'm afraid to tell you, sir. The patient is." Khalisat ba ta ƙarisa jin maganan da za ta faɗa ba, ta sulale ƙasa. Kalis ya yi saurin tarota. A rikice ta yi ta ce, "Ya Haidar ya mutu ko? Wallahi in ya mutu yau ɗin nan sai dai na bi shi." Ture Kalis sai da iya ƙarfinta don shi ta doshi gadon da Haidar ke kai. Faɗawa ta yi jikin shi tana jijjiga shi sosai tana kuka. "Ya Haidar, ka tashi, don Allah, ya Haidar, ka tashi." Dr. Lubi ta ce, "Ku kama ta, kar ta fama masa inda aka yi masa ɗinki." Kalis ya yi sauri ya yi kanta don ya kama ta, amma ta ƙara ƙanƙame Haidar tana kuka sosai. Kalis ya riƙe ta, ta ture shi tana kuka, "Ka sake ni, bin shi zan yi." Kalis ya riƙe ta da ƙarfi ya kama kafaɗanta ya ce, "Khalisat, Khalisat, kalle ni nan." Da ƙyar ta iya ɗaga jajayen idanunta ta kalle shi. Sai, "Haidar bai mutu ba yanzu, ki nutsu, mu je mu ji mai doctor za ta ce, kin ji?" Ta girgiza kai. Ya riƙe ta gam. Dokta ta ce, "Mun cire bullet ɗin tun kimanin awa 5, amma mun rasa dalilin da ya sa bai farka ba." Kalis ya ce, "Ya shiga under question mark kenan." Dokta ta ce, "I can't say it. Mu ɗan dai jira mu gani nan da 24 hours, in har bai farfaɗo ba sai mu ce ya shiga under coma." Dokta ta wuce ta fita. Kowa ɗakin hawa yake zubarwa, amma yanda Khalisat kuwa ta durƙushe a ƙasa tana kuka, sai kowa ya rasa yadda zai yi. Kowa ya shanye nashi kukan, suka taru suna bata baki. Wurin 11 na dare Dad ya ce, "Kai, ku tashi mu tafi gida." Khalisat ta fashe da kuka, ita ba ta son zuwa ko ina. Kalis ya ce, "Khalisat, ki tafi, ni da Haidar za mu kwana a nan, kin ji?" Amma ta maƙe kafaɗa. Sai dai Kalis ya kaman zai dake ta, sannan ta bi su tana kuka. Zulaihat ne ta rungume ta suka shiga motar Haidar. Suna kaiwa gida, Khalisat da Zulaihat ɗakinsu suka tafi aka kwanta, yayin da Ummi aka ba ta faɗin ta daban. Ajiya Binanzir da kanta ta kawo musu abinci. Zulaihat ta ci kaɗan, amma Khalisat ba ta ci komai ba. Haka Hajiya Binanzir da kanta ta zauna tana ba ta a baki, da ƙyar ta iya cin kaɗan, ta ce ya ishe ta da ƙyar.
A wannan ranar bacci ya ɗauke ta, duk inda ta juya Haidar take gani kuma shi take kira a bakinta, sai lokacin da take ƙara gode ma Allah da ta ba shi kanta kafin abin nan ya faru da su. Wasa-wasa yau sati 4 kenan Haidar ko motsi bai yi ba, inda aka yi masa ɗinki har ya warke babu wani sauran ciwo, amma Haidar ko motsi bai yi ba. Cucu kuwa an sallame ta ta dawo gida, soyayya ta kullu tsakaninta da Kalis mai ƙarfi babu wasa. Kwanaki sun ja har aka kai kwana nawa kaɗan kaɗan, yau da gobe ta ƙi wasa. Watanni 2 kenan Haidar na kwance bai farfaɗo ba, babu ko alaman tashi. Kalisa ta rame ta dawo shiru ba magana, ba ta iya cin komai ko kaɗan sai kuka. Safe da rana aikinta kenan koyaushe ga Kalisa za ka ga hawa yana zuba a idonta, kowa na iya bakin ƙoƙarin shi ganin ta sake, amma Kalisa ta kasa. Ga wani yawan kasala da ke damunta, abu ɗaya ke bata mamaki, duk da ƙaraman da ta yi amma ƙirjinta sai cika yake yi kamar ana hura musu iska. Yau ta kama Litinin tana zaune ta sa wani atamfa riga da siket fari, ta sa hijabi baki, tana zaune a falo tana jiran Kalis ya fito ya kai ta asibiti wurin Haidar. Idanta a limshe, dad, mom da ummi su ma suna falon, hira suke yi matuƙa dan har sun saba yanzu. Khalisat ba ta magana ma, daga in sai in, babu ko magana. To haka al'amarin ya ci gaba da kasancewa har wata 2 da 'yan kwanaki. Kalis ya fito ya ce, "Little sister, mu je ko?" Miƙewa ta yi, tafiya kawai take yi, gabanta na bugu uku uku, wani mugun jiri take ji yana ɗibanta, ta yi baya za ta faɗi, mom ta riƙe ta ta faɗo jikinta da sauri. Kalis ya juyo, Hajiya Binanzir ta ce, "Kalis, a duba yarinyar nan, ba ta da lafiya, saboda wannan kwanaki na lura da ita jiri na yawan damunta." Ummi ta ce, "Nima na lura da hakan, ko abinci ma gashi ba ta ci, wannan ma ai matsala ne." Kwantar da ita suka yi akan kujera. Kalis ya koma ɗakin shi ya ɗauko kayan aiki. Bayan ya gama duba ta, ya buɗe hannunta ya kalla, sannan ya buɗe kwayan idon ta ya duba, duk da haka bai gaskata abin da ya gani ba. Sirinji ya ɗauko ya ɗebi jininta ya kalli su, "Dad, bari na je lab na dawo, zan yi testing na jininta yanzun nan." Ko minti 30 ba a yi ba Kalis ya dawo, har lokacin Khalisat na barci. Murmushin farin ciki ya yi. Dad ya ce, "Kalis, me yake faruwa ne haka kam? Me yake damunta?" Kowa shi yake kallo, jira yake a me za a ce yake damun Khalisat ɗin. Ya ce, "Ku kwantar da hankalinku." Dad da kowa ya miƙe tare da dafa ƙirji saboda abin da suke tsammanin za su ji a bakin Kalis, suka ce, "Khalisat tana da me kace?" Kalis ya ce, "Mom, wallahi malaria take da shi, na ma karɓo mata magani." Kowannen su ya koma ya zauna gwiwansa a sanye. Kalis ya juya a hankali har ya kai bakin ƙofa ya juyo ce, "Dad da mom, ummi, ku yi haƙuri, ku yafe ni, Khalisat tana da ciki." Ya ciro wata farar takarda daga aljihun shi, "Here is the result." Da shi ya fara tashi da sauri ya bi shi zai dake shi, yar musu da result ɗin ya fita. Ummi kam ta washe baki ta tana hawaye, idan ta ya cika, tana murmushi tare da tasbihi ga Allah. Da ya ɗaga result ɗin bai san lokacin da ya rungumi Kalis ba yana dariya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Haidar ma a daidai wannan lokaci suna isa suka samu ya farfado ya warke. Ubangiji Allah ya tashe shi tamkar wadda aka yi albishir ɗin na a kunnen shi. Ita kuma Allah ya raya abin da ke cikinta. Dad ya ce, "Kalis, wata nawa kenan?" Kalis ya ce, "Dad, ƙaramin ciki ne, just wata 2 ne kawai." Take mom da Hajiya Binanzir suka gane ranan. Ana cikin murna Haidar Abuja ya shigo ya ce, "Me kuma ake murna ne haka?" Kalis ya ce, "Little sister ne take da ciki wata 2. Haidar ya samu lafiya, shi ma yanzu haka za a sallame shi." Haidar Abuja jikin shi ya yi mugun sanyi, idanun shi suka cika da kwalla. Zuwa ya gaban Ummi ya tsugunna ya ce, "Don Allah ku yafe min abin da na yi a baya. Sharin shaiɗan ne." Ummi ta shafa kanshi ta ce, "Babu komai Haidar, komai ya riga ya wuce, ka ci gaba da yi mana Aka ci gaba da yi musu nasiha. Daga bisani Dad ya janye Kalis da Haidar suka tafi asibiti. Khalisat lokacin da ta tashi ƙarfe 12 na rana, a firgice ta tashi tana kallon agogo, sai kuma ta fashe da kuka tana, "Yaya Kalis gudu yayi ya bar ni, bai kai ni wurin Yaya Haidar ba." Miƙewa da za ta yi, jiri ya ƙara ɗibanta, ta zube a ƙasa a wurin. Da sauri Mom da Ummi suka fito daga ɗakinsu, suka ɗaga ta suka mai da ita. Suna sauke ajiyan zuciya. Murya can ƙasa ta ce, "Ummi, jiri nake ji, ban san me yasa ba." Mom ta ce, "Za ki sha tea ne?" Ta girgiza kai. "To me kike so?" Ta yi shiru tana kallon ta. Ummi ta ce, "Za ki je wurin Haidar ne?" Da sauri ta girgiza kai. Ummi ta ce, "To bari an jima za su dawo, sai a kai ki yanzun nan ko? To me za ki ci kafin a kai ki?" Mom ta ce, "Kalisa, talk to me, talk now." A hankali ta ce, "Ni agwaluma nake so." To rayuwa kenan. Ummi ta ce, "Da kuma me?" Ta girgiza kai. Ummi ta yi murmushi ta kalli Mom ta ce, "Da alamu laulayinta na rashin magana ne da kuma yawan jin jiri. Akwai magunguna da zan haɗa mata, amma gaskiya dole ta rage fita saboda kar ta je ta jiri ya ɗebe ta. Idan ba a yi dace ba komai zai iya fita, zai kasance wani na tare da ita." Khalisat ta kura musu ido alamun tambaya. Mom ta ce, "Khalisat, kina da shigan ciki ne na wata 2." Ayyo Allah. Khalisat cikin alamun rashin fahimta ta kalle su, amma ta kasa cewa komai sai da ta dukar da kanta hawaye ya zubo. Mom ta ce, "Oh, to mu je na kai ki wurin shi." Da sauri ta miƙe, amma jirin ta fara gani, ta koma ta zauna. Mom ta ce, "Ikon Allah, kaga wani sabon." Mom ta ce, "Ah, ikon Allah, kaga wani sabon salon laulayi, babu amai babu zazzaɓi sai jiri da rashin magana." Mom da Ummi suka riƙe ta suka sata a mota. Ummi ma ta bi su suka tafi asibitin. Har ɗakin da Haidar yake suka kai ta, ta zauna akan kujera, su kuma suka fita. Kifa kanta ta yi a cikin nashi tana kuka sosai. Ta kamo hannun shi ta riƙe gam tana sauke numfashi. Ta yi shiru, sai can ya ɗago kanta tana kallon shi ta ce, My angel, ka tashi dan Allah, please ka tashi. You have to wake up for the sake our baby." Hannun shi ta riƙe ta kai kan cikinta ta ce, "Yaya Haidar, ka ji numfashin bebin mu. Can you hear that? Ka tashi dan Allah." Ta fashe da kuka sosai ta ƙanƙame shi, hawayenta sai gangara suke yi cikinsa. Ba tare da Haidar ya yi motsi ba, amma zuciyar shi ta fara aiki da sauri. Nan da nan kwamfutan da ke ɗakin suka fara aiki suna ƙara. A gigice Khalisat ta miƙe tsaye tana kallon shi ta ce, "Za ka tashi ne? To bari na kira doctor." Juya wanda za ta yi, jiri ya ɗebe ta, sai kuma ta faɗi daidai lokacin da Haidar Abuja ya shigo ɗakin, ya maza ya taro ta. Dad na bayan shi ya ce, "Me ya same ta, Haidar?" Ya ce, "Faɗuwa dai kawai na ga za ta yi." Dad ya kalli Mom ya ce, "Daga yau kar a ƙara kawo Khalisat asibiti, ba ta da lafiya, kar ta je ta faɗi." Ya ce, "Khalisat, ki yi haƙuri, idan kin warke sai ki ci gaba da zuwa ko." Bata ma iya yi ma gardama ba. Ta ce to cikin muryan kuka, "Dad, ya Haidar tashi zai yi yanzu nan fa, ya yi motsi fa." Kowa ya kalle ta, amma ba a ga alamun motsi ba. Ta juya ta koma wurin Haidar, amma jiri ya ƙara ɗiban ta. Kalis ya riƙe ta. Dad ya ce, "Kalis, ka mai da ita gida." Kalis ta fashe da kuka tana ihu, "Wallahi tashi zai yi, ku bari zai tashi yanzu." Kalis ya fita da ita daga ɗakin, ihu tana kiran sunan shi. Take da duk suka tsaya a ɗakin, gani suke yi Haidar ya fara motsi da kafansa yana ƙoƙarin buɗe bakin shi. Ko ina na jikin shi na rawa. Dad ya ce, "Haidar, zai ka kira Dr. Ummi." Ta ƙarasa gadon ta riƙe hannun shi ta ce, "Haidar, ka tashi, ga munan duk muna so ka tashi." Kaɗan yake buɗe idon shi, har yanzu ya buɗe duka. Da farko Dishi-dishi ya fara ganin su, sai kuma idanunsa suka washe tas. Saukar da idanun nashi yayi akan Ummi tana hawa, ya ce, "Ummi, mai Jidda." Da ƙyar ya yi magana cikin hawaye ta ce, "Ita kake son gani?" Ya girgiza kai. Ta ce, "Bari a sallame mu, sai ka je ka ganta." Dr. Lubi ta shigo ta dube su ta ce, "Wow, lallai wannan patient ɗin da abin mamaki, daga tashi har ya fara magana. In har kana haka, nan da sati za mu sallame ka." Ta ce, "Za ku iya ba shi light abu yanzu nan ya sha kamar tea, nan da gobe zai fara cin abinci mai nauyi." Haidar Abuja da Dad suka ɗaga shi suka bashi, suka kasa shi ya brush ya wanke fuska. Ɗago kan shi ya ce, "Dad, na ji muryan Jidda tawa yanzu nan, ko a mafarki ne?" Dad ya ce, "Ita ne, amma ba ta da lafiya, na ce a kai ta gida." A ruɗe Haidar Nijar ya ce, "Dad, please, a kai ni inda take ko a kawo mini ita." Dad ya ce, "Ka dage dai jikinka ya sauƙi, a sallame ka sai mu kai ka." Suka fito da shi aka ba shi tea ya sha. Bayan Kalis ya bar Kalisar da Zulaihat ya dawo asibiti, ya tarar da Haidar ya tashi, ba ƙaramin murna ya yi ba. Haka suka ci gaba da kula da Haidar, babu wanda ya faɗa maka Kalisat ya tashi saboda yanda ba ta da lafiya. Shi kuma Haidar maganar shi ɗaya, Jiddan shi kawai, mai Jidda. Satin Haidar 2 da tashi ya warware ras kaman ba shi ba. Yau ne kuma za su dawo gida. Kalisat kan yau ciwo sai ya fi na kullum. Kullum kawai kuka take yi. Mom da Zulaihat a kai ta wurin Haidar, amma mom ta ce ta je ta yi bacci, in ta tashi a kai ta. Zulaihat ce ta kai ta ɗakin su da ta gyara, ta kwantar da ita kan gado, tana sanye dama cikin wani dogon farin shimi iya cinya. Juyi kawai take yi a kan gadon, tana jin zuciyanta na mata wani iri kamar za ta yi amai. Hawaye yana gangarowa daga idanunta. Kamshin turaren da ta je sa ta ɗago kanta ta kalli ƙofar. Ji ta yi an buɗe ƙofar, da sauri ta sauko daga kan gadon, bakinta na ƙoƙarin furta wata kalma mai kama da "Yaya Haidar." Tsayawa ya yi jikin ƙofa yana mata murmushi, ya buɗe mata hannu, ɗaga ƙafafunta da za ta yi ta yi gudu, amma jiri ya sa za ta zube ƙasa. Da sauri Haidar ya ƙariso kan ta kai ƙasa, ya tallafo ta, ta faɗa jikin shi tana mai da numfashi da sauri-sauri. Haidar ya rungume ta tsantsan, hawaye ya cika masa ido, ya ce, "Mai Jidda, me yasa kika rame haka?" Babu bakin magana sai kuka. Kuka ya ci ƙarfinta, kuka take yi sosai har da majina. Ya ajiye ta akan gadon, ya tashi ya je gaban dressing mirror ya ɗauko towel, ya zo ya zauna kusa da ita, ya share mata majinan, ya sa hannun shi ya share mata hawayenta, yana girgiza mata kai, ya riƙe kafaɗunta ya ce, "Jidda, ki daina kuka, ba gani nan ba, I'm back, na ji sauƙi, kin ji?" Ta girgiza kai, hawaye ya ci gaba da zuba daga idanunta wadda ya ciko shi, amma suka zubo. Ce, "Jidda, please, ki bar kukan nan mana." Ya kwantar da ita jikin shi, ya ɗaura hannun shi kan cikinta ya ce, "Wannan zai iya cutuwa, don Allah ki bar kukan nan, it can affect our baby, so please stop it." Cikin kuka ta ce, "Ya Haidar, wata 2 baka tare da ni, you let me all alone, why, why, me yasa?" Ta faɗi haka ta faɗa kan ƙirjin shi tana kuka. Shafa kanta yake yi ya ce, "Na yi alkawarin ba zan ƙara hakan ba, kin ji?" Ya share mata hawaye, ita ma ta sa hannu ta share masa nasa. A hankali yake laluben leɓɓanta kuma ya sumbace ta sosai. Sun yi kusan minti 10 a haka sannan ya ɗago ta ya ce, "Mai Jidda, me yasa ba ke cin abinci?" Ta langwaɓe mai kai tare da yin magana a muskule, kuma kumatun ta ja a hankali ce, "To yanzu me zaki ci?" Sai ba na so ki bar min baby na da yunwa, kin ji? Ta rufe idonta da sauri. Wayan shi ya ciro ya ce, "Zulaihat, kawo mini abincin Kalisat." Ba a daɗe ba Zulaihat ta ƙwanƙwasa ƙofa, ya ce, "Ki shigo." Ta shigo tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga jikin shi, ita Kalisat kenan, amma ya riƙe ta gam. Da sauri Zulaihat ta fita tana dariya ƙasa-ƙasa. Haɗa mata tea mai kauri ya sai kuma Ɗan wasu kayan marmari dai da mum ta mata don yana da kyau ga mai ciki. Haidar ya zuba mata a filet, ya ajiye su akan kusa da ita kan tebur. Ya ɗago ta tana wani taɓa fuska tana shirin yin kuka, ya ce, "You have to eat something." Ta cusa kanta a ƙirjin shi ta ce, "Ya wallahi ba na so." Cike da damuwa ce, "To me kike so?" A hankali ta ce, "Ni dai agwaluma nake son ci." To ni fa lallai abin nan ya sani a duhu, domin ni ban san menene agwaluman nan ba. Ya rage naku ga masu sauraro, inda wanda ya sani ni ma ya sanar da. Sai da ya ɗan yi dariya ya ce, "To in kina son agwaluma ki ci abinci ko kaɗan ne sai na kawo miki, kin ji?" Ta girgiza kai. Ɗebowa ya sa mata a baki ta haɗiye kaman abin arziki. Har ta kusa cinye rabin plate ɗin. Ture abincin ta yi tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Da sauri Haidar ya kamo ta ya ce, "My Jidda, ina zaki? Kin san kina ganin jiri ko?" Ƙoƙarin ture shi take, amma ya ƙanƙame ta. Wani amai ya taho mata. Amai ta dinga kwarawa a jikin Haidar, amma ko kaɗan bai damu ba. Ganin yadda idanunta ke juyawa ya sa ya zauna da ita a ƙasa, jikinta har rawa yake, idanun shi ya cika da hawa, ya ƙarasa matse ta a jikin shi. Sai da ta gama aman nan a jikin shi tas, ya jinginar da ita a jikin gadon, ya shiga bayi ya haɗa ruwa mai ɗan zafi ya fito. Ɗaukan ta yayi kamar wata jaririya ya kai ta bayin, kayan jikinta ya cire ya yi mata wanka, sai kallon ta yake yi, ita kuma ta kulle idonta saboda kunyan shi take ji. A hankali ta ji ya ce, "My Jidda, you have to change." A hankali ya ɗaura hannun shi kan ƙirjinta ya ce, "And this thing is too kato kato." Kukan shagwaba ta fashe da shi tana yarfe hannu. A hankali ta ce, "Stop it, lalla." Ta ture hannun shi daga kan ƙirjin nan nata, ya ɗan yi murmushi ce, "I love you." Ta ce a hankali, "I love you ma." Sai da ya gama mata wanka sannan ya fito da ita, mai ya shafa mata a jiki wadda ya yi zafi sosai, ko idonta ba ta iya buɗewa duka. Ya ɗauko wani shimi ya sa mata, ya kwantar da ita kan gadon, ya lulluɓe ta da bargo. Tsugunnawa ya yana shafa kanta. Buɗe idonta ta yi kaɗan, a hankali ta ce, "I love you, Yaya Haidar." Ta kamo yatsan shi ta sa bakinta. Hawaye ya cika idon shi kaf, ya kai bakin shi ya sumbaci goshinta ya ce, "I love you too." Haka bacci ya yi gaba da ita. Cikin dabara ya cire hannun shi a bakinta ya bar ɗakin, ya kira Zulaihat ta zo ta gyara inda ta yi amai. Khalisat ranan dai bacci ta sha, sai magariba ta tashi, har lokacin zazzaɓin nan bai gama sake ta ba. Haidar ya shigo ɗakin ya taimaka mata ta yi brush, ta zo ta yi sallah. Suna zaune yana ƙoƙarin ba ta abinci, ta ƙi ci. Ana cikin haka aka ƙwaƙwasa ƙofa, ya ce a shigo. Duka family ɗin ne. Da sauri Kalisa ta janye jikinta daga nashi. Mom da Dad suka yi murmushi. Mom ta ce, "Son, na zo koranka ne daga gidan nan. Yau ɗin nan za ka tattara ka bar min gidana, ka ɗauki matanka ka tafi gidanka. Na tura an gyara ma gidanka yau da safe, kaga sai ka yi azama ka je ka yi jinyar matanka da kyau." Kowa ya fashe da dariya. Haidar Nijar kuwa murna yake ji, amma sai da ya ɗan gatse ya kalli Kalisat kanta a ƙasa. Dad ya ce, "Jidda, ya jikin dai?" Ta ce, "Jiki da sauƙi, Dad." Mom ta ce, "To ai dai na ga alama tunda har wani abin nan ya dawo." Zulaiha ta fashe da dariya. Dad ya ce, To muna jiran ku a falo." Dad da Ummi da Mom suka fita. Kalis ya ce, "To a tattara a bar mana gidanmu, a bar mana gidanmu, ko ba haka ba, mai tutu?" Ta ce, "Gaskiya kan mun gaji da ganin irin wannan love haka. Ina ma a ce Tima na nan ba ta tafi honeymoon ba da Faruk ɗinta. Gaskiya da ta sha kallon asalin lobayya ana." Suka fito daga ɗakin suna dariya. Haidar.
Ya shirya ta, ya sa mata hijabi. Ko ɗaya bai damu da wani abu ba, bai damu ma da mutane a falon ba. Kanta na ƙirjin shi saboda zirin da take gani. Har mota suka raka su, Haidar ya sa ta a mota ya rufe, sannan ya zagaya shi ma ya shiga. Ummi ta leko ta ce, "To, ka bi asibiti da ita, ka san cikin wata 2 ne, su ba ta maganin zirin nan." Dukar da kanshi kawai yayi. Yanzu Ummi ta san ranan. Ya ja mota suka tafi. A bakin wani supermarket ya tsaya ya kalli Khalisat wadda idonta a limshe yake. Ya ce, "Za ki iya bi na?" Ta girgiza kai. Ya matso da bakin shi ya su manna mata kiss a goshinta. Jikinta dai har yanzu da zafi. Ya ce, "To, bari na siyo miki agwaluman ki ko? Da kuma me kike so?" Ta ce, "Madaran kuka." Dariya ya ce, "Ta a supermarket ɗin ba a samu madaran kuka ba." Ya fito ya kulle motan. Kaya ya dawo da su ya ajiye a bayan mota, ya kalle ta ya ga har yanzu bacci take. Ya ce, "To, Allah ya ƙara miki lafiya." Yana shigowa ƙamshin nan da ta zai iya sumbaci goshinta, sannan ya ja motar suka nufi gidansu da ke Abuja. Hon ɗinsa ɗaya mai gadi ya zo ya buɗe mai motan ya shiga. Sai da suka gaisa da mai gadi sosai, ya ɗauko ledan gasasshen kaza da ya bashi. Ya ɗauko ledan gasasshen kaza ya ba mai gadi ɗaya gasasshe guda. Aiko ya yi ta masa godiya da kayan da ya sayo masa na tsaraba da wasu abubuwa ya shigar da su ciki. Mai gadi ya tashi, sannan ya dawo ya ɗauka Lisat kamar yarinya a kan gado ya kwantar da ita. Bayi ya shiga yi wanka ya alwala, sannan ya zo ya zira jallabiya ya fesa turare. A hankali yake tashinta, "Mai Jidda." Buɗe idonta ta yi kaɗan ta ga hannayenta, ta ƙara jawo shi jikinta, ta rungume shi gam cikin murna. Bacci ta sake tafiya. Ta ce, "Never leave me alone, never leave my side." Haidar kawai ya cika idon shi ya cika da ƙwalla. A hankali ya shafa fuskanta. Ta farka. Haidar ya ce, "Mai Jidda, zo mu je mu yi sallah." Ɗaga ta ya kai ta bayi, sai da ya ƙara mata wanka, sannan ta yi brush, ta yi alwala, sa hijabi ta sa suka yi sallah. Haidar ya ce, "Ina zuwa." Ya fita cikin kayan da ya siyo, ya samo wata rigar bacci ja da ya kawo ɗauko ya sa mata mai shegen kyau. Kusan rabin ƙirjinta ma a waje yake. Ta kama gashinta ta sa masa kalba ta ɗaure shi. Abin ya yi mugun kyau. Ta fesa turare. Ta gama fesa turare har ta gaji da jiran shi. Ta biyo shi a bakin ƙofa suka yi kicibis. Wani kallo ya bi ta da shi suka ƙarasa ciki. A baki yake ba ta abinci yana kallon ta. Ta ci sosai kam, kaman ba mara lafiya ba. Sai da ta kai kwanukan kicin ta dawo ta zauna a jikin shi. Ya tallafo ta cikin muryan shagwaɓa ta ce, "Na gode ya Haidar, na ga kayan da ka saya min." Hannu ya ɗaura a kan lips ɗinta ya girgiza mata kai ya ce, "I love you." Ta limshe idonta tare da cewa, "Me too, my angel." Ta ƙara gyara kwanciyanta a kan cinyar shi ya fara wasa da kitson kanta. Ta taɓe baki ya ce, "Baki iya kitson ba ma ai, bari na miki mai kyau ki gani." Khalisat na jin shi ya warware mata kalban kanta da ta yi, ta riƙe gashinta da sauri tana, "Ka iya kitso ne?" Ya yi murmushi ya ce, "Yes, kitson 'yan Nijar zan miki yau ɗin nan." Ta yi raurau da idonta ta ce, "Za ka mai da ni dai ‘yar barariya kawai."
To, in fa kika zagi barori akwai matsala. Haidar ya kalli yadda ta shagwaɓe sai ta ƙara kyau, ya ce, "Kai." To lokacin da Zulaiha take miki kina Nijar fa. See you. Kalle ki fa. Ta ce, "Ai ni dama." Ya ce, "Me?" Ya kama gashinta ya yi mata wani kitso ƙwara ɗaya irin wadda ya ci ko nan a goshi. Ya ɗaga ta ce, "To mu zai ki gani." Ya zaunar da ita akan miro, ya haɗa kanshi da nata. Yanda ta ga yana kallonta a miro ya sa ta sauke idonta da sauri. Hannun shi ya kai ya ɗaga haɓanta ya ce, "Look yourself. Bai miki kyau ba?" Ta yi murmushi ta rufe idonta. Zagayowa ya yi ya tsugunna gabanta, hannun shi ya ɗaga ya kai kan boturar rigarta ya ɓalle su duka. Wani ajiyan zuciya ya sauke. Kalisar idonta a rufe har yanzu. Hannunsa ya kai ya cire ta, ya cire nata, ya ce, "No, my Jidda." Ya shagala yana wasa da ƙirjinta da suke mugun burge shi. Kai, Allah ya kyauta. Ya ji tana masa wani irin kuka, ya ɗan tsagaita. Ta miƙe tsaye da sauri ta hau gado. Ajiyan zuciya ya sauke, da ƙyar ya miƙe sai yana cije leɓe. Ya kashe musu wutan ya hau gado. Kalisa mirginowa ta yi ta hau ƙirjin shi, domin dama inda ta saba bacci kenan. Shafa ta yake yi a hankali, nan ya ji jikinta ya fara rawa. Murya na rawa ta ce, "Ya Haidar, zafi fa wallahi. Gaskiya da zafi sosai." Shafa kanta yayi ya ce, "Mai Jidda, na san ai baki da lafiya. A hankali zan miki, kin ji? Kin yarda?" Jidda ta girgiza mai kai tana hawaye. Hankali Haidar ya tafiyar da ita hanyar da ba za ta wahala ba har ya biya bukatan shi. Ko kaɗan dai bata ji zafi ba. Sai gajiyar da ita da Haidar ya yi, ya ƙi barinta, tuntuni ake abu ɗaya. Kuka ta fara mishi sosai, da ƙyar take iya magana saboda yadda ta galabaita, ga bacci kuma a idonta. Dukan bayan shi take yi, "Ya Haidar, na gaji ni wallahi na gaji." Amma ko jinta ma bai yi ba. Tun tana iya magana har ma ta yi shiru. Sai ajiyan zuciya Haidar da ƙyar ya yi controlling ɗin kansa ya ƙyale ta, ba wai don ya ishe shi ba. Haji shege sai ka ce wani tuwo. Ya dai ƙyale ta ne sai dan kawai yana tausayinta da bebin shi da ke jikinta. Kankame ta yi yana sauke ajiyan zuciya, kallon fuskanta ya ga baccin wahala ya kwashe ta. Tun daga ranar suke shan soyayyansu. Kalisa ta saba da soyayyan Haidar, tuni sun koma barek. An sha bikin Tutu da Kalis, sai kuma Zulaihat da Haidar Abuja. Khalisat yanzu watanta cikinta wata 8 kenan daidai da sau ɗaya ba su taɓa samun saɓani da Haidar ba, yana tattalinta tana tattalin shi. Zaune yake a ofis ya ji wayan shi na ƙara, ganin Mai Jidda a sikirin ɗin ya sa ya ɗauka da sauri yana murmushi ya ce, "Mai Jidda, kina missing ɗina ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya Anzil, ina son zuwa wurin Ummi." Ya ce, "To ki bari na dawo na kai ki, bai kamata kina driving ke kaɗai yanzu ba." Ya ce, "Amma fa ki shirya, na san ki da lazy." Ta yi dariya ta ce, "To." Ko 30 minutes ba a yi ba ya dawo, sai da suka sake soyewansu sannan suka ɗau hanya. Sun ma kusa ƙarasawa gidan Ummi ta ga mai sai da goruba, ta shagwabe ta ce, "Yaya goruba?" Ya kalle ta ya ce, "Naki ne ko?" Ta fara hawaye. "Na ƙi na saya miki." Ta fara hawaye. Bebin kafa Ita take so. Haka dole ya dawo ya faka motan da sauri ya ce, "A inda baby na ne, to ai dole ma a siya." Bai ma iya cin goruba ba. Baby na kan sai dai kawai za a mishi ƙarya. Zan siya ne saboda ina son ki. Ta fashe da dariya, ya kama hannunta suka ƙarasa wurin mai sai da goruba. Har za ta shiga mota ta ji an ce, "Khalisat." Da sauri suka juya hawa za su gani. Faisal ne suka gani. Khalisat ta koma kusa da ya Haidar ta rirriƙe shi ta ce, "Yaya, ni ban san shi ba." Haidar ya kura mai ido, ran shi a ɓace, sai lafiya? Faisal ya dawo da kallonsa yana kallon mutumi mai kama da almajiri ya ce, "Soja, ka yi haƙuri, kar ka kama ni, wallahi yarinyar nan na santa a Nijar, dama haƙuri nake son na bata akan abin da na yi mata a baya." Ya fashe da kuka sosai. Haidar ya ce, "Me ya kawo ka Najeriya to?" Ya share hawaye ya ce, "Wallahi ban sani ba, wasu 'yan fashe ne suka zo gidanmu da suka kwashe komai, suka yi mana duka, sun ce wata mata ta mai suna Luwai da na sake ta na mata wulakanci, ita ta turo su suka min wannan dukan. Farka wanda zan yi shine na ganni a Najeriya." Ya fashe da matsanancin kuka. Kalisa ta cusa kanta a ƙirjin Haidar tana kuka ta ce, "Yaya, mu tafi, ba na son ganin shi, ka raba ni da shi don Allah." Magana take tana kuka. Haidar yana da tausayi, haka Allah ya yi shi. Bandir na 1,500 ya miƙa mai ya ce, "To gashi, ka koma gida." Faisal ya karɓa yana godiya sosai. Haidar ya sa Khalisat a mota, har ya shiga ya zauna. Faisal ya ƙara leƙowa ya ce, "Don Allah, Haidar Hunter ne?" Haidar ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Eh, shi ne." Da sauri Faisal ya tsuguna yana, "Don Allah Haidar, ka yafe min, don girman Allah Haidar, ka yafe min." Ce, "Babu komai, ai komai ya wuce." Suka ja motar su har gefen gidan Ummi. Khalisat bata dawo daidai ba. Haidar ya rungume ta ce, "Mai Jidda, ki rage tsoron nan mana dan Allah, babu abin da zai same ki, ba zai ƙara dawowa ba." Ta ce, "Ayoshuwa?" Ya girgiza mata kai ya manna mata kiss. Sai da ta nutsu sannan suka ƙarasa cikin gida. Rayuwa ta yi ma Khalisat da Haidar Nijar daɗi. Rayuwa ta yi musu mai daɗi. Sun shiga cikin daɗi kuwa ba wasa. To, rayuwa ta yi ma masu gadi zafi a gidan yari. Sun yi nadaman abin da suka aikata ba kaɗan ba. Kalis kuwa tuni ya maye gurbin ‘yan uwan Tutu, ya zama mata uwa, ya zama mata uba, ya zama mata komai nata. Haidar da Zulaihat sun dunkule, sun ɗinke, babu mai jin kansu. Yau tun safe Khalisat ta tashi da ciwon baya, sai a ruɗe Haidar ya kai ta asibitin da ke cikin bare ɗin ranar. Binta ba ta duty, wata ce a duty. Mrs. Safe ita ta karɓi haihuwan Khalisat, inda Khalisat ta san kuto musu kyakkyawan yaronta namiji, kamar shi ɗaya da baban shi Haidar. Yaron kaman ɗan Indiya. Haidar tsabagen murna. Sai da ya ba ma Mrs. Safe kyautan kujeran Makka. Lallai kuwa. Ranar suna ‘yan uwa da abokan arziki suka shaida. Sunan yaro dai sunan Hidayatullah. Yaron nan fa son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk lokacin da Haidar zai kalli Hidayatullah sai ya ji son Khalisat ya ƙaru a ran shi. Duniya kenan, komai ya yi farko zai ƙarshe. Bai taɓa tunanin zai warke har ya samu haihuwa ba. Bayan kwana 40 Khalisat ta dawo gidan mijinta. Yau dai da ke ƙarshen sati ne, weekend, Haidar na gida yana wasa da Hidayatullah.